Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana iza a'taitana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi iza najahna wala bil ya'si iza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Alhaya'u wal imanu qurina jami'an. Kunya da imani a sarƙe suke. In aka rasa ɗaya, ɗayan ma an rasa shi. To abinda isa muka ɗauki wannan maudu'i a yi magana a kansa saboda mu sake farfaɗo da tsarin rayuwarmu ta komo kan gwadabe wanda musulunci ya ɗora mu a kai. Saboda shi mutum siffa biyu yake da ita, akwai siffa halƙiya, akwai siffa huluƙiya. Siffa halƙiya shine gangar jiki da zubin da Allah yi wa ɗan adam, ya yi shi bisa kyau da tsari da kyakkyawan diri. Sannan kuma ya yi masa siffa ta hali, wadda wannan ita ce mutum ɗin. Waccan siffa ta ƙira jiki idan babu kyan hali to kyan na ɗan maciji ne. Shi ko musulunci addini ne da izo ake kiransa dinul khuluq, akan ɗabi'u aka ɗora addinin musulunci. Annabi alaihi salatu wassalamu kirarin da Allah ya masa akan ɗabi'u ne, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, tabbas kana kan tada wacce take mai girma. Don haka daga cikin ɗabi'u kyawawa wanda da su komai yake tafiya, kunya. Musulunci ya sa rayuwar musulunci, zamantakewa al'umma akan ƙafafuwa guda biyu take tsayuwa. Ƙafa ta ɗaya ita ce kunya, ƙafa ta biyu shine rufe sharri, kar a bari i fito cikin al'umma a san shi. Akan wannan ake ɗora rayuwar musulunci. Don haka rayuwa ce wacce take wato cikin tsafta, kunne baya jin miyagun kalmomi, ido baya ganin miyagun ayyuka, sannan zuciya ba a cusa mata abubuwan da yake akwai baƙin ciki a ciki. Wato yana zama mujtama tahir, zamantakewa ce ko a zama ne wanda yake tsatsarka, wanda yake cike da falala da alkhairi. To musulunci akan haka yake ɗora rayuwar mutane. Don haka da farko abinda zan fara magana a kai shine ne magana akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana akan falalar kunya da kuma kwaɗaitar da musulmi akan mai ado da ita kunya ɗin. Hadisin da zan fara na farko shine hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, wanda hadisi ne muttafaqun alaihi. Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wata unguwa a Madina, sai ya ga wani mutum yana wa ɗan uwansa faɗa, ya masa wa'azi akan kunya, yana jan hankalinsa cewa kunyarsa ta fi yawa, kai ka matsa kanka kunya nan sai ta cuce ka. Sai Annabi alaihi salam ya ji, sai ya jiyo, sai ce da'ahu, bashi akan wannan kunyar, fa innal haya'a minal iman. Kunya tana daga cikin imani, ba ran da kunya za ta yi yawa, babu ran da za ta cuci mai ita har abada, tana daga cikin imani. To wannan kalmar minal imani sai mun nutsu za mu gane meye ƙimar kunya ɗin.
Saboda shi imani shine jari da ɗan adam yake da shi na arzikin da babu tsiya. Domin idan babu imani, duk aikin da mutum zai yi komun kyansa a gurin Allah, wannan aikin kawalwainiya ce. Kawalwainiya ga ƙananan yara da watakila 'yan binni ne ba su san kawalwainiya ba. Mu a Kano muna cewa kawalwainiya, a Zazzau suna ce mata kawalwale. To shine ka zo da rana, ana zafin rana, ka hangi titi tsakiya, ka hango ruwa male-male, musamman kafa ka ba takalmi, ka yi ta fatan ka je ka tsoma kafa, sai ka je ka tarar ba komai. Wanda ba shi da imani, dukkan aikinsa kowane iri ne haka ike, sai ya je lahira tarar ba shi da komai, Allah ya sa shi a wuta. To imani shine sanadin karɓar aikin mutum, shine sanadin in ya tuba a karɓa, sanadin in ya kyakkyawan aiki a karɓa a ninka masa. Sannan wannan ai imani shine sinadarin shiga aljanna, sai da shi ake shiga aljanna. Idan babu imani, in ka ga marar imani ya shiga aljanna, sai dai in raƙumi zai fita ta kafar allura. In ku raƙumi ba zai fita ta kafar allura ba, marar imani ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa malaman musulunci suke ta rubutu akan abin da zai hana musulmi ridda, abin da zai hana musulmi ridda. Saboda in aka yi ridda ko aka zo mutuwa aka yi rashin sa'a, Allah ya mutum salbu ya zara imani, to wannan mutum ya yi tsiyar da ba zai ƙara arziki ba. Amma in aka fita daga duniya da imani, to an yi arzikin da ba za a ƙara tsiya ba. Ko da mutum ya shiga wuta sai ya fita, domin za a fidda man kana fi qalbihi adna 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 min misqali zarratin min al-imani. A daido a ɗauko ƙwayar zarra a auna ta, a sake datsa ta, wadda ba a iya ganin ta da ido, sai an sa magnifying glass ake iya ganin ta, glass mai kamba ma abu ƙara masa girma miliyoyi ake iya ganin zarra. To wannan wadda sai an sa gilas ake iya ganin ta, a ɗauko ta a datsa, a ɗau kashi ɗaya, a sake ɗaukan wannan kashi ɗayan a datsa, a ɗau kashi ɗaya, a sake ɗau wannan kashi ɗayan a datsa, a ɗau kashi ɗaya, a sake ɗau wannan kashi ɗayan a datsa, a ɗau kashi ɗaya. In akwai shi daidai da wannan na imani, mutum sai ya fita daga wuta zai shiga aljanna. To da haka imani, tunda Annabi alaihi ce innal haya minal imani, ya yi mata ado ne, ya ɗaga alƙadarinta cewa tana sarƙe da abin da shine arziki na dindindin wanda daga shi ba sauran arziki. To da haka Annabi sai ce ƙyale shi a kai, ita kunya tana cikin imani. Sai wani hadisin kuma na biyu, shi ma muttafaqun alaihi ne. Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu shine ya rawaito hadisin. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Ita kunya ba ta zuwa ko a ta wace irin fuska sai da alheri. Muddar akwai kunya, to muddar akwai alheri. A wata rawaya kuma ta Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ce alhaya'u khairun kulluhu. Ita kunya alheri ce baki ɗayanta, tsuranta, zallata, wato alheri ce. Sannan wani hadisin shi ma muttafaqun alai na wato Abu Huraira radiyallahu anhu, nan ma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba. Shi imani 70 da ɗoriya ne ko kuma 60 da ɗoriya ne. A alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul aza an dariqi. Mafi ɗaukaka shine faɗar la ilaha illallah a cikin manyan rassan imani. Mafi ƙanƙanta na ƙarshe shine kau da abin da zai cuci mutane daga kan hanya. Sai Annabi alaihi salam ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kunya reshe ce daga reshen imani. To nan ma an sake sarƙa kunya da imani. Sannan hadisi dai muttafaqun alai daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-azra fi khidriha. Manzala mai tsira da wancan Allah ya fi sabuwar amarya wacce take budurwa aka yi wa aure ba a yi wa buɗe kai ba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kunya, irin amarya ta da wadda ba a yi wa buɗe kai ba. Fa iza ra'a shay'an yakrahu arafnahu fi wajhihi. Idan ya ga wani abu alaihi salatu wasallam wanda baya so, sai dai a gane a fuska.
Amma ba zai magana ba, saboda idansa alayhi salatu wasallam cikin ƙwayar idan akwai wa'yansu abubuwa da wani ɗan zane yakan ɗan fito ƙyas haka kamar zare. To da sun ga wannan zanen ɗan ja ya ƙyasa, to sun san akwai abin da baya so. Alayhi salam ba wai a fuskarsa za su ga alamar fushi ba, amma a idan kawai ake ganin wani abu ya ɗan ginda ya kaɗan, to sun san baya son wannan abun. Kuma wani mutum ya aikata wani abu mara daɗi, baya ya masa fito na fito gaba da gaba, sai dai ya ce me ya samu mutane ne, sun san Allah ya hana abu kaza amma suke yi. Wani kuma sai ya kiran waɗansu ya ce ba za ku yi wa ɗan uwanku magana ba, ku ja hankalinsa akan ya bar kaza. To sai su kuma su ɗau hannu sai su je su yi. To amma wannan nukudar kafin na wuce ta, ina so in ƙarin bayani a kai. Wannan abin da Annabi alaihi salam yake yi, ya ce da sahabbai ridwanullahi alaihim ba za ku kwaɓa ɗan uwanku akan kaza ba, wannan shaida ce ta cewa sabon Annabi alaihi masu hankali ne kuma su imani. Almujtama ko al'ummar da babu cikakken hankali ba imani, duk wanda ka ce da shi je ka kwaɓi wani akan abu kaza, to ba zai kwaɓe shi akan wannan ba. In akwai wata tsakaninsu da shi, ita zai je warware da ya jingina da kai ije cimma burinsa. Su ba sa yin wannan ridwanullahi alaihim. To wannan duk hadisai ne da suka yi magana a cikin a kan kunya. To a cikin Al'adabul Mufrad kuma shi ma hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, shine yake cewa innal haya'a wal imana qurina jami'an. Kunya da imani an sarƙa su guri ɗaya, shine taken lecture tamu. Kunya da imani an sarƙa su guri ɗaya. Fa iza rufi ahaduhuma rufi al-akharu. Idan aka ɗauke ɗaya ɗayan ma an ɗauke shi. Daga ran da aka rasa kunya to an rasa imani, daga ran da aka rasa imani to an rasa kunya. Sannan a cikin Al-Mu'jamu Sagir na Ɗabarani ya kawo hadisi daga Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa al-haya'u wal imanu maqrunani, da kunya da imani a sarƙe suke, la yaftariqani illa jami'an, ba sa rabuwa sai dai su tafi gaba ɗaya. Bayan da za a yi kafin da ɗaya, kamar yadda kafinta a yanzu yake ɗaukan katako ya ɗauko wani samfur da samfur ya samo gam mai ƙarfi ya haɗa su wanda ba sa iya rabuwa, to haka imani da kunya suke. In dai za ka rabu da ɗaya to sai dai su tafi gaba ɗaya. Wannan hadisin ya zo a cikin shi Al-Mu'jamus Sagir na Dabarani. A cikin Muwaɗɗa Malik kuma ya an karɓo daga Yazid ɗan Ɗalha, Annabi alaihi salamu cayi inna likulli dinin khuluqan wa khuluqal islami alhaya. Ko na addini yana da tambari, yana da take, yana da abin da ya fice Allah ya fifita addinin da shi. Ya ce to mu addinin musulunci, tambarin musulunci shine kunya. Khuluqul islami alhaya, tambarin musulunci kunya. Saboda haka in ana neman kamar tuta ta ƙasa, za ka ga an ce Najeriya tutar ta fara da kore. Idan aka ce tambari na Najeriya misali symbol, za ka ga wato mikiya ce da kuma dawaki guda biyu da kuma black shield. Wato black shield shine baƙin silke da kuma wata silba da take tsakiya wanda yake nuna mana kogin Niger da Benue da kuma confluence wanda yake jikin Lakwaja. To na shine symbol na Najeriya. In ka kalle shi kaga wannan mikiya tana nuna cewa Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin soja. Sannan in ka duba wayannan dawaki yana nufin glory, Najeriya ƙasa ce mai mutunci. Sannan in ka duba wannan silba tana nuna maka Najeriya tana da wa'yansu ƙoramu guda biyu, su ne River Benue da River Niger. Sannan inda ta tafi ta faɗa shine confluence inda Niger da Benue suka haɗu suka shiga cikin teku. Saboda haka Najeriya a bakin teku take. Sannan wannan silken baki na gefe da gefe yana nufin Najeriya ƙasa ce mai kyau wacce ake iya noma komai wani irin abu ake so. Wannan shine symbol na Najeriya. To musulunci symbol ɗinsa wanda Annabi alaihi faɗa mana shine kunya. Duk inda aka ganta to an ga musulunci, duk inda aka rasa kunya to babu musulunci a gurin. Sannan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na shi Dabarani dai, Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Anas dan Malik Annabi alaihi salam yana ce inna li kulli dinin khuluqan wa khuluq hadha dini alhaya. Kowane addini yana da ɗabi'u, yana da alama. To alamar wannan musulunci, addininmu na musulunci shine kunya. Sannan a cikin al-Mu'jamul Kabir na shi dai Tabarani an karɓo hadisi daga Jarir yana cewa dakhala Uyaynatu ibn Hisnin ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa indahu rajulun fastaqa fa utiya bima'in fasatarahu fashariba faqala ma haza qala al-haya'u wal imanu utuhuma wa muni'tumuha wa muni'tumuhuma. To wannan hadisin yana cewa Uyaynatu dan Hisn, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya shiga gurin Annabi alaihi salam sai ya tarar akwai wani mutum a gurin Annabi alaihi salam a zaune fastaska, sai wannan mutumin ya nemi ruwa ya sha, ce yana son ruwa, fa utiya bima'in, sai aka kawo masa ruwa. Da yazo zai sha ruwan sai Uyaynatu ibn Hisnin sai ya tashi ya sa riga ya kare shi, ba wanda yake ganin sa lokacin da ya sha ruwan. Sai mamaki ya kama wannan balarabe, sai ce me kenan wannan? Sai Annabi alaihi salam ya ce imani da kunya an ba wa'annan mutanen na irin su Uyaynatu ibn Hisnin, ko kuma mutanen da kuka zo daga wani gari an hana ku ita, ba ku da ita. Saboda haka ashe cin abinci a sakaya ba a ci a titi mutane suna kallo ba yana daga cikin nau'in kunya wadda Annabi alaihi ya yi wa sahabbai kirari a kai, ya kuma yi waɗansu hannunka mai sanda cewa sun rasa alheri. To wannan shine hadisi da ya magana akan kunya. To sai in dawo kuma kashi na biyu, mecece kunya? Tunda ya ta faɗa kunya kunya. To malamai suka ce ita kunya ita ce khuluqun ya ba'asu ala tarkil qabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi zil haqqi. Abinda ake kira kunya kenan, wata ɗabi'a da wani shu'uri ji da kake ji a cikin ranka wanda yake hana, wanda yake sa ka barin abin da ba shi da kyau, ya kuma hana ka taƙaitawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Duk abin da yake haƙƙi ne ya hana ka taƙaitawa a kai, ka gaza, ka kasa ba wa haƙƙi haƙƙinsa. To wannan shi ake kira kunya. Duk abin da a ranka za ka ji a ranka bai kamata ne abin da ban kyauta ba, ko bai kamata na bar abin da ya wajaba a kaina na yi ba, to wannan shi ake kira kunya. Akwai ɓangaren bawa da Allah ya dinga jin a ransa bai kamata Allah ya same shi a guri kaza ba tunda ya hana shi, bai kamata Allah ya rasa shi a guri kaza ba dan nan ya ce ya je. To wannan kunya ce take sa mutum ya kiyaye wannan. Saboda haka a dunkule shi musulunci addini ne da saboda ya samar da zamantakewa ta mutane mai alfarma, mai cike da alheri, mai cike da wato cike da farin ciki, cike da ɗabi'u kyawawa. To abin da yake so a samu razila, ɗabi'un miyagun halaye da miyagun ayyuka a ga cewa sun ɓace. Sannan babu abin da zai fito fili sai wanda yake mai kyau. Don wannan tsari ne na Ubangiji Subhanahu wata'ala, shi isa Allah ake cewa da shi ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha. Allah ya bayyana abu mai kyau ya rufe mara kyau, ya fito da fuskar kowa a fili, amma al'aurar da mutum zai biya buƙatar bayan gari da boli sai Allah ya kare ta saboda ƙabihi ne gurin. Saboda haka ake son duk mutum ya zama haka, duk zamantakewar mutane zama haka. Duk inda sharri yake ba a san a fito da shi sai a rufe, inda alheri yake sai a fito da shi. Shi yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa da zai fito da asuba, za shi sallar asuba sai ya tadda waɗansu mace namiji suna aikata alfasha, ya ce da sai in ɗauko tufaniya in kare su in wuce, ba zan bar wani ya sani ba. Ya ɗaba miyagun kalmomi a ce wani kaza ya aikata laifi ya abun kunya, wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ce. Musulunci baya son irin wa'annan kalmomin su dinga shiga cikin al'umma. Yasa Allah ce na lazina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil lazina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Duk wanda suke son alfasha ta yaɗu cikin muminai, azaba mai tsanani ta tabbata gare su duniya da lahira. Saboda haka musulunci saboda ya samar da zamantakewa mai tsafta, mai alheri, mai falala, Sai ya ɗora rayuwar akan wato ƙafafuwa guda biyu, kamar yadda na faɗa a farko. Ƙafa ta farko kunya, ta biyu kuma shine suturta laifuffuka, kar a bari miyagun ayyuka su fito fili. Shi yasa Annabi alaihi salam yake cewa man usiba bi shay'in min hazihi alqazurati falyatasattar bi satrillah fa innahu man azhara lana safhatahu nuqim alaihi alhadda. Wanda duk ya kamu da cuta da ƙazanta idda malmala da ita irin ta cutar yin zina, Allah ya ce to ya shiga suturar Allah ya ja bakinsa ya shiru. Amma muddar ya nuna mana yanayi, to za mu tsaye masa da haddi. Sai malamai suka ce ashe haddin ba a kan aikin ba ne kansa, in an yi ba a sani ba ba ruwan shari'a. Amma muddar za a fito da shi ya zama an harbi waɗansu, ɗabi'ar ta yaɗu cikin mutane, to ko za a yi masa laifi, za a yi masa haddi. Kuma ran da magana ta fito to a haɗe da hukunci zai fito, ba a jinsa sai tare da hukunci. Shi sa Allah ya ce wala yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, saboda a kashe miyagun ɗabi'u da halaye a tsakanin musulmi. To wannan saboda shine abu na ɗaya. To amma da yake kafa ta ɗaya na ɗauka haya, ita zan komo kanta. Ita kunya ita ce asasul layaqati fil mujtama'at. In aka ce layaqa, ana nufin cikar abu da kyansa da dacewarsa da kasancewarsa wannan abun babu wani hankali ingantacce lafiyayye da zai tir da shi kuma zai kyamace shi. Wannan shi ake kira layaƙa. To ba ta samuwa sai a ƙarƙashin kunya, domin ita kunya ita ce take sa mutum ya wato ba zai bari wani abu ya fito daga gare shi ba, ko daga bakinsa, ko a aikinsa, ko a suturarsa, wanda hankali ingantacce nunannen hankali zai ce tir ko kuma je ya kyamarsa. To wannan ita kunya haka take sawa. In akwai ta, me ita ba zai yadda masu hankali, ingantaccen hankali, ba ragon hankali ba ko kuma muna hankali ba, in dai hankali ne sai ya kyamaci abun kuma sai ya ce tir. To mai kunya ba zai yadda wani ya fito daga gare shi ba. Saboda haka ita kunya da musulunci ya ɗauke ta ya bata wannan kulawa, ita matsayin mari ce, amma na rayuwar duniya, amma marin na zukata, a cikin zukata marin ike, ba a ƙafa ake sa shi ba. A sa maka shi a zuciya, zuciyarka ta dinga ji cewa bai kamata ne kaza ba, bai kamata kuma ne sakaci ban yi kaza ba. To idan aka samu wannan marin an kwance shi, aka cire, zuciyar ta zama babu komai, to akuyar tsaure za ta samu saki. In talaqatil gara'izul insaniya mu'linatan sharraha, sai ɗabi'ar ɗan adam ɓoyayya mara kyau sai ta fito, sai ta fasa kai kamar macijiya, shikenan sai ta ci gaba da yawo cikin jama'a. Sai wani ma ya ɗauka daman mugun abu kamar 'ya'yan itace ne, in ka zuba lemon tsami cikin kwando ko lemon zaƙi cikin kwando ko buhu, in ɗaya ya riɓe ka bar shi kwana ɗaya biyu duk zai harbi sauran. To abin da zai faru kenan, da an ce an cire kunya, wannan da baibayin ko wannan marin an cire shi, to ɗabi'ar mutum mara kyau za ta fito ƙarara, ta ci gaba da yaɗuwa, tana ƙaburi tana ƙaburi yadda ka san masai a fasa ta, ta damu unguwa, to haka ɗabi'ar za ta fita. Amma idan aka tsare ɗabi'ar ɗan adam da kunya, to saboda haka rayuwar mutane sai ta zama cikin kwanciyar hankali, sai haɗuwa da 'yan uwantaka sai ta tabbata. Duk abin da zai kawo ƙyama za a wayi gari a zama babu shi a cikin al'umma. Wannan akan musulunci ya ɗora rayuwa. To ita kunya, tunda an ce wani hali ne da mutum yake da shi a cikin ransa wanda yake sa shi barin miyagun abubuwa, ko aikace-aikace ne, ko halaye ne, ko furta kalmomi ne. Sannan kuma wannan halin da yake zuciyarsa shi yake hana shi taƙaitawa akan abin da ya kamata bai kamata ya taƙaita ba, sai ya sa shi abin da ya kamata ya yi. Saboda haka duk rayuwa ga baki ɗaya kunya ta shiga ciki. Idan babu ita to wannan abu mu zai tafi ba. Da farko za mu ɗauki rayuwar iyali. Rayuwar iyali, mai gida da uwar gida, ko mai gida da iyalinsa.
To akwai kunya, in ta shiga ciki to zaman zai zama mai kyau. Ita ce ake samun layaƙa, daidaituwar al'amura. To tunda aka ce ita kunya abu biyu take sawa, ɗaya ta hana ka aikata mugun abu, na biyu ta hana ka barin abin da yake ta hana ka barin abin da yake wajibi a kanka, ta sa ka sai ka yi. Idan baka yi ba za ka ji kunya, a ce a'a wane ina kaza ba a yi ba, sai ka ce ka ji kunya in an tambaye ka. Shi yasa Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, amma bai taɓa ce da ni mai isa ka bar kaza ba, bai taɓa ce mai isa kai kaza ba, saboda akwai kunya tare da shi. Bai taɓa yadda ya yi abin da yake mara kyau za a ce da shi a sha ba, bai taɓa yadda ya bar abin da yake kansa ya waje ba'i ba sai ya yi. Saboda haka shekara 10 ba a yi masa a sha a ce da shi me yasa kai kaza ba, ko a ce me yasa ba kai kaza ba. Sannan kuma wanda yake tare da shi din shine Annabi alaihi, shi ma shine ma shugaban kunyar gabaki ɗaya. Saboda haka ba zai yi korafi ba, kuma ya ba shi tarbiyyar da shi ma ba zai irin wancan din ba. To don haka in aka ce za a ɗauki rayuwar iyali, farko sai mu ɗauki uwar gida, sai mu ɗauko ƙabi mummunan abu wanda ya kamata a ce in akwai kunya za ta bar shi. Na farko shine rashin tsafta ta ganga jiki. Idan mace ta bar tsafta ta ganga jiki to ta aikata mugun abu wanda bai kamata ta yi ba. Sannan rashin tsafta a jikin tufa, shi ma ta aikata mugun abu wanda bai kamata ba. Sannan rashin tsafta a gida, a tsakar gida, a ɗaki, a cikin banɗaki, duk in aka samu rashin tsafta shi ma ƙabihi ne, ta yi mugun abu wanda ba mai kyau ba. Sannan haka wajen haɗa abinci, shi ma idan za ta yi kwamacala ta yi ƙazanta, shi ma ta aikata mummunan aiki. Shi yasa muke jan hankalin mata na gida, iyaye su ƙoƙari duk 'ya'yansu mata in sun zo yanka salak ko yanka kayan miya ko wani abu su albasa da makamantansu, a koya musu riƙe wuƙar da hannun hagu, su dinga riƙe abin da za a ci da hannun dama, don shine musulunci. Muddar za ta riƙe wuƙa da hannun hagu, ta riƙe nama da hannu, ta riƙe wuƙa da hannun dama, ta riƙe nama da hagu, ko ta riƙe salak da hagu, ko ta riƙe wani dankali da hagu, duk abin da za ta yi wanda za a cin shi ake riƙe da hagu, wuƙar kuma a riƙe da dama, to babu layaƙa a wannan, babu ci gaba a cikin, babu basira. Sannan masu gwanintar rayuwa daga sun gani sun san bucan ne, mutum bai san komai ba. To haka ake so, ita ce layaƙa. Da tawaye gari da hannun hagu take daƙumar abu, ta haɗa ta dama ta bayar, to ta zama bucan, abihi ta aikata. Sannan kwanuka sai an wanke su a tabbatar sun wanku, a kife a rufe. Idan aka ɗauko aka dogara da tsohon wanki, to nan ma an aikata mummuna. Da kwanan da aka wanke shi in yi minti 20, to kar a sake yadda, kar a zuba wani ba a cikinsa sai an tabbatar da tsaftarsa, wata ƙura bata shiga ba. Mafi yawan ciwon mama da mata suke samu a yanzu daga wannan ne. Sai a zo a yi ta maganin ciwon, a yi ta maganin kyansa, ba za ta warke ba saboda ƙura ta ci a cikin abinci ko abin sha. Ko mun ƙanƙantar ta aka batta a cikin wannan abin sai ta zama illa. Saboda haka wannan yana daga cikin mummunan abu ƙabihi. Sannan daga cikin mummunan abu wanda idan akwai kunya mace ba za ta yi shi ba, shine rashin kulawa da mashair namiji, mai miji yake ji a zuciyarsa dangane da ita. Ta zama ba ruwanta da me yake ji, za ta aikata damun take so. Daga ciki akwai tabarruji, wacce ta zama ba ta rufe jikinta, tana fidda jikinta yadda take so, sauran mutane suna gani, mijinta watakila baya son haka, ta yi irin wannan, kuma ta zo ta ci gaba da yi, kunya babu ita a wannan. Sannan mu'amala da waɗansu wadda za ta dinga yi hankalinta kwance ba tare ta lura da mijinta ba, shi ma ƙabihi ne, domin kunya ba ta ce ai haka ba. Koyaushe mace mai hankali tana kula da shi'urin mijinta, mai mijinta yake ji, wanda zan zo nan gaba. Annabi alaihi salamu ya haura kumi da sahabbai radiyallahu alaihim da rana, sun taho daga daji suna tafiya, sai suka tadda na Asma'u binta Abi Bakarin radiyallahu anhuma ta yi gumi ta gaji.
Sai Annabi alaihi salam ya durƙusar da nasa raƙumin, sai ce ta hau baya. Sai ta ce a'a, ba za ta hau ba. Annabi alaihi salam sai ya ƙyale ta, ta ce abin da ya sa ba zan hau ba saboda maza ne a cikin ayarin, idan na hau raƙumin zan zama a tsakiyar su, mijina in ya ji labari wataƙila ba zai so ba, saboda haka ba zan hau ba. Wannan shine kunya. Ta kauce aikata abin da ita take ganin ba zai wa mijinta daɗi ba. Amma dangane da Annabi alaihi salam, ta san aminin mahaifinta ne alaihi salatu wassalam, ta san mijin ƙanwata ne Aisha radiyallahu anha, ta san shine Rasulullahi ilal alam, ba shi da abun tuhuma ko kankani. Amma dan ta koya mata na duniya yanda ake kula da tunanin miji, shi yasa ta yi wannan. Kuma Annabi alaihi ya batta akan haka sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin mugun abu da ake son mace ta nisance shi tana da kunya shine tsinin baki, tsinin harshe. Ta miji tsiwa in abu ya taso ta gaya masa abin da take so ba tare da shakka ko ta dinga ganin mijinta ne na aure ba. Wannan shi ma ƙabihi ne, ba a san sa, ba a san wannan. Haka kuma in za ta faɗi abu, a min afuwa, idan abu ya gan musu da miji, in za ta maimaita, to in za ta faɗi nata kalmomin sai ta faɗa ƙasa-ƙasa, na ce masa kaza, na ce masa kaza, na ce masa kaza. In za ta faɗa shi kuma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ita wai tana da kirki, shi kuma in ya tashi da faɗa-faɗa yake magana, ita kuma ƙasa-ƙasa. To wannan ƙabihi ne. Sannan almubazzaranci, abinda za a yi amfani da shi a gida na kwana 30 ta ƙarar da shi kwana 15, wannan shi ma ta aikata mummunan aiki wanda idan akwai kunya ba za ta yi ba. Haka kuma kufuranin ni'am, wato butulcewa alheri, a ga cewa miji ya alheri a cewa me ka taɓa mun, me ka taɓa tsina namun, wannan shi ma mummunan abu ne, mai kunya har abada ba za ta faɗa haka ba. Wannan shine ɓangaren wato ƙabihi mara kyau wanda idan akwai kunya ba za a yi shi ba. To sai takaitawa a wajen haƙƙin miji. Na farko, ta takaita wajen ba shi dama ya biya buƙatarsa ta auratayya, wadda Annabi alaihi salam ya ce ko akan siddin raƙumi take yake buƙata to ta bar shi, saboda ita ce garkuwarsa daga sharrin shaiɗan, ita ce garkuwarsa daga wani zaki da yake jikinsa, shine sha'awa, wanda in ta bashi wannan kariyar ya shiga cikin sahun muminai, ya zama cikin mutanen da ba 'yan ta'adda ba, ya shiga fita daga cikin ababen zargi. Sannan kuma ta ba shi kariya daga fushin Allah subhanahu wata'ala, ta kuma mai da shi cikin wato mutanen kirki. Saboda haka wannan in ta hana shi wannan a kowane irin lokaci, to bata ba shi haƙƙi, ta taƙaita wajen ba shi haƙƙinsa. Sannan barin ta gida lokaci mai tsawo, ba ta gida, ta tafi ta bar gidan, ta bar 'ya'yan, ta bar harkokin gidan, sai ta samu 'yan awanni sannan za ta dawo. To wannan shi ma ta taƙaita wajen ba miji haƙƙinsa, ta taƙaita wajen ba miji haƙƙinsa. Shi yasa Sheikh Muhammad Al-Aminu Shangidi yake magana cewa idan mutum zai auri mace ma'aikaciya, to yana da damar da a wajen ɗaurin aure zai ce sai an yi alkawari hidimarsa ta gida da duk ba za ta yi masa ba, ba ta nan, nawa za a dinga biyansa duk wata. Sai a yanka sai a dinga biyansa, ba taimakonsa za ta dinga a albashinta ba, ita za ta dinga biyan wannan haƙoƙin da babu. Domin daga cikin haƙƙinsa guda biyu ne rak, wanda wannan tilas ne ta zauna a gidansa kuma ta ba shi dama ya biya buƙatarsa ta aure, amma duk sauran ihsani ne da kyautatawa. Wa'annan su ne babban haƙƙinsa wanda Allah ya shar'anta. To da ta hana shi wannan kuma ta ƙi zama a gida, to shikenan haƙƙinsa da ya kamata ta bashi a zaman auratayya ba ta bashi ba. In akwai kunya za ta ji nauyin ta yi wannan. Sannan ta ƙi taimaka masa a cikin albirru wa taqwa, a cikin abin da yake akwai alheri da tsoron Allah wajen sada zumunci da cicciɗa shi wajen kula da 'yan uwa da sauransu, ta janye masa ta bashi shi kaɗai ike yi, shi ma bata kyauta ba kuma ta bashi haƙƙinsa ba. Idan akwai kunya za ta ji nauyin yi masa haka. Haka kuma rashin haɗa gwiwa da shi wajen yi wa yara tarbiyya, ta bashi shi kaɗai zai dinga haƙilo wajen tarbiyyar yara, nan ma bata ba miji haƙƙinsa ba, ta taƙaita a wajen taimakonsa.
Wannan shi ma na ba mu haske ne, ba wai zan ƙure duk abin da yake ciki ba. Daga wannan duk mai hankali zai a'auna wa'annan abubuwan guda biyu su mai kunya yake kiyayewa. In akwai kunya daman ba sai an ce da mutum ba zai kiyaye. To sai ɓangaren miji shi kuma. Ya kuma ɓangaren miji daga mummunan abin da zai yi shine zagin mace. Ya zagi mai ɗakinsa, wannan ya aikata mummunan abu. Na biyu ya doke ta, wanda Annabi alaihi duk wanda yake matarsa ba cikin mutanen kirki. Shi yasa lokacin da aka zo da dokar aya da ta mana wadribuhunna, da kuma Annabi alaihi ya ce wadribuhunna darban gaira mubarrihin, a doke su duka ba mai fasa jiki ba mai sa jiki ya kume ba. A daren sai gidan Annabi alaihi salam ya cika da kuka, mata suka yi ta zuwa suna gaya wa iyalin Annabi alaihi salam, yau ni mijina ya make ni, yau wannan ya doke ni. To da asuba da aka yi sallah sai Annabi alaihi salam ya ce a daren jiya gidana ya cika da koke-koke na mata, mazaje sun daddoke su, duk wanda ya dake matarsa baya cikin mutanen kirki a cikin wannan al'ummar. Tunda suka ji wannan kalmar daga bakin mayan diku anil hawa, to ko sai janye hannunsa daga wannan, domin kowa so yake ga wurin Allah Annabi alaihi mai shaida shi mutumin kirki ne. Tunda ya ce baya cikin mutanen kirki to ya gama da shi. Saboda haka sai ake kiyaye wannan. Duk mai gidan zai dake matarsa ya aikata mummunan aiki. Haka mannu yi mata gori, yi wa iyayenta gori, na aure ta ina ci da ita na ɗaukar nauyinta, iyayen ma dinga cewa dan ma na samu dan ma na taimake su na ɗauke musu nauyi. To wannan ya aikata mummuna, mai kunya baya wannan. Sannan da kuma rashin girmama magabatanta, ya ba su da kima a idansa. Wannan in yi wa mace haka ya aikata mummunan aiki, mai kunya ba zai yi wannan ba, mai kunya ba zai wannan ba. Amma mai kunya in akwai zai a dinga girmamawa. Akwai wanda na sani cewa surukarsa ba ta da lafiya, sai ta ce a kirawo shi. Da aka ga baya nan sai suka kira wani, da aka kira wani izo, tana kwance a lulluɓe, sai take gaya masa jawabi jawabi, sai ya ce to hajiya. Sai ta ce wallahi ba shi ba ne, na tabbatar shi ba zai iya ce mun to hajiya ba, dan ba zai iya faɗa mun wani kalmar ba saboda girmama ni da yake yi. To wannan shine ihtirami, ake girmama ɓangaren iyaye na mace. Sannan ko me suka yi wa mutum na rashin kyautawa, ko zuwa suka ce ta zo ta fito da rana tsaka ta tafi gidansu ta je ta zauna, su ce ai a ja masa rai a wahalar da shi. To mutumin kirki yana nan da ganin girmansa, domin zai kula da cewa lokacin da ine ma sun bashi. A yanzu ko me za su yi, wannan alherin da suka yi masa na farko ba abin da zai shafe shi. Ita ce ɗabi'ar mutanen kirki masu kunya. Saboda haka zai risina musu kuma zai bi su, wannan abin ba zai warware ba a gurinsa. To kunya kenan da kuma ganin girma. Idan ya keta wannan to ya aikata mummuna. To sai kuma takaitawarsa a wajen ba mace haƙƙinta, wanda mai kunya ba zai ba. Na farko shine rashin ciyar da ita, kula da ɗaukar nauyinta, da cinta da shanta da sutura da matsuguninta da kayan kwalliya da dukkan 'yan buƙace-buƙacenta da ɗan abin da za ta ɓatar da abin da ta yi baƙi za ta ɗan basu. Idan ya riƙe hannunsa baya yi, to ya taƙaita a wajen haƙƙin mai ɗakinsa. Mai kunya ba zai yadda wannan abin ya fito daga gurinsa ba. Sannan rashin kamar da ita, ya mai da ita kamammiya, wato ma'anar wannan ya zama da bai watsar da ita ba, duk abin da ake kira rayuwar auratayya yana biya mata buƙata, ya kau da idanta ga buran kowane irin ɗa namiji. In ya ƙi wannan, shi ma bai ba ta haƙƙinta ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kansa a wannan sai da ya shiga ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, wanda duk suka yi wa matansu ila'i, Allah ce na ba su wata 4. In ya ce a daina wanka saboda ta, Allah ya ce wata 4. In 4 ta cika to shari'a sai ta shiga kuma. To saboda haka ba a bari. Saboda haka kuma daga cikin rashin ba ta haƙƙinta shine ya bar gida, ya tafiyarsa, sai can asuba ya dinga dawowa, to bai ba matar saƙi ba. Ko kuma ya banda ya tafi wani gari neman kuɗi, ya bar matar kurin a gida, ko ya tafi wata ƙasa tana zaune a gida. Wani ma ran da aka yi buɗe kai zai tafiyarsa, ya tafi wani guri ya zauna, ana ziga shi ana angon ba, ita kuma amarya ya bata a nan. To wannan ba daidai ba ne. In yi haka bai ba matarsa haƙƙi ba, mai kunya ba zai wannan ba. To Haka kuma rashin kwantar mata da hankali, wato ta samu nutsuwa. In an shigo gida ya sallama, hankalinta ya kwanta, ya zo fuskan nan tasa tana ɓuna sai ɓuna sai ɓuna sai, ba ya zo turbin kama ayan ko masa da manzon mutuwa ba. In yi wannan bai ba ta haƙƙinta ba, amma ya zo wasai yana fara'a, fuskan nan tasa tana ƙyalli, tana yana fara'a da munna, ya shigo kowa hankalinsa kwance. To ya koyi da Annabi alaihi salam, wanda in ya shigo gida iyalinsa ba sa son ya fita alaihi salam, hatta ya sa aiki yake, zai karɓi nama ya yanka musu alaihi salam, sai ya tura musu wuta, zuba musu abinci a cikin tukunya, duk yana yin wannan alaihi salam. Mai gida ake son ya zama yana kula da wannan, kuma a hira, a kula a wajen hira da jan hankali. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta ce da shi, ya Rasulullahi, ya ƙaunata take a zuciyarka? Sai ce kamar sarƙar da ta rikice ba za ta warware ba, haka ƙaunar take. Tun ana zaune wata rana in abin ya ci wata sai ta ce ya maganar sarƙa, sai ce tana nan kamar yadda take da. Kuma in za su yi magana yakan saurara, in ana ba shi labari har shi zai dinga tunkuɗo labarin da aka yi kaza kuma sai me, ni kwa da ba haka na tsammata ba, ce ai kaza da kaza ne. To wanda kake nuna masa kulawa da abin da yake baka zai saki jiki ya ci gaba da baka labari. Saboda haka wannan shine wanda ake so mace ta ji cewa a gidan mijinta ya fi gidan da aka haife ta kwanciyar hankali. Wannan shi ake buƙata. Ina jin da azumi nan na taɓa ba mu labari na mutum biyu. Ɗaya Askiya Muhammad, wanda aka yi sarki ne cikin manyan sarakunan ƙasashen nan namu na Afirka. Ya zo zai tafi Maka da matarsa, sai da aka shiga cikin tsakiyar Sahara da daddare, sai ta ce da sarin sarki ya daɗe, ni fa yau so nake sai na yi wanka a cikin kududdufi, kurma zan yi, ba ruwa za a ɗibo mata a sarka ta gama kewaye ba, kududdufi za ta shiga swimming pool take so ta yi ninkaya. Hankalinsa ya tashi a cikin Sahara da daddare, sai kirawo Farwa, wani babban bawansa Farwa, ya ce Farwa, wance ta ce tana so ta yi wanka a cikin ruwa yau ta yi kurme kuma a Sahara. Sai Farwa ya ce albarkacin ɗakin da za ka ziyarta, albarkacin manzon da za ka ziyarta sallallahu alaihi, Allah ba zai kunyata ka ba. Sai ya fito fili ya shata guri, ya kirawo ba ya ce ku yi ta haƙa. Nan da nan suka yi haƙa, aka samar da ƙaton rami. Shikenan sai sa aka ciro wata irin ciyawa mai kama da budu. Akwai abin da kinsa budu. Aka dinga ɗebowa, aka dinga ɗebowa, ana zubawa, ana zubawa, ana zubawa, ana zubawa a ruwa. Shikenan da aka gama zuba sai sa aka kunna wuta. To shi kuma a tsarinsa in ya ji wuta narkewa yake kamar kendir sai ya zama ruwa. Da aka yi wata wannan sai ya narke. Sai ce a ɗaya bayi guda 300 ko a ɗauko salkarsa cike da ruwa a juye a ciki. Da aka juye kawai kankace mai wannan kududdufi ya tashi. Da ya huce sai zo ce ran sarki ya daɗe, buƙata ta cika, ai ba ta zo. Nan da nan bayi suka taso, aka rako ta, ta zo ta shiga ruwa ta yi wanka ta yadda take so, sannan ta fita ta ce masa na gode. To wannan mai gida bai nuna takaitawarsa a haƙƙinta ba, ya ba ta haƙƙinta, ya taimake ta, ta ji kwanciyar hankali. To wannan aske kenan. To a cikin sarakunan musulunci na Bani Umayya, su kuma wanda suka yi a Andalus, shi kuma ya auro wata balarabiyar ƙauye wacce ta saba tatsar shanu kuma ta saba sai da nono. Sai da ta zo fada katafariya, ana gaisuwa, ana komai da bayi, ana binta ɗu da kayan alfarma. Ranar sai ta rikice masa. Yaya? Ta ce ba abin da nake sha'awa a duniya banda sai da nono, shi nake so. Ko me za ka in ba nonon nan na je na zuba ƙwarya aka kewaye ana sai ba, ni ba ka bin ba. Sai ce ba komai. Nan da nan aka samo ƙwarya, aka tanadi nono, aka nemo bayi, aka fidda wato kasuwan nono a cikin gidan sarki, aka fidda wata nahiya aka ce kasuwan nono ce, ita aka ba ta ƙwaryarta, aka ba ta kata, sannan aka kawo mata tarde, aka ɗora ƙwarya a kai, aka kawo kata aka bata, aka kawo ludayi, Sannan bayi kamar 20 su ma aka jera su kamar layin 'yan nono, aka turo bayi da kuma matan masu mulki da na gaban na wato na fada wanda suke na gaban sarki, duk aka turo su kowace da ƙwaryarta da gora da kuɗi. Aka zo aka shiga layi, wannan yana turereniya, ni ba a zuba mun ba na kaza nake so ta zuba wa wannan, ni ba a zuba mun ba na kaza ake so. Ta wuni tana sayarwa, sannan sai hankalin ta kwanta, ce to an gama da wanta, ce shikenan. Sannan ranan ana zaune sai ta ce ita fa akwai wata al'ada da suke ta kwaɓar laka, kwaɓa laka suke irin ta kududdufi, ta kwaɓa a kwaɓa a kwaɓa kamar mai kwaɓa ƙasa ike. Nan ma haka yasa aka kawo ƙasar, aka kuma kawo turare aka haɗa da za'afaran, aka ba ta dama, aka turo mata bayi ta kwaɓa ƙasar ta yadda take so. Ta gama sannan ta koma gida ta yi wanka, ta sako kayan sarauta kuma ta zauna. To kaga wannan ba a takasiri akan ba ta haƙƙinta ba. To mai kunya yana jin nauyi a ce matarsa bai ba ta haƙƙinta ba, ya tauye ta. Wannan ɓangare ɗaya kenan na wato na zamantakewar iyali. To sai zaman tare, zaman tare na al'umma. Da Annabi alaihi salam yake ce mana addinin musulunci wato tambarinsa kunya. To in an zo zaman tare ana nufin ga gida can, ga gida can, ga gida can, unguwa ta tashi, sannan gari i tashi. Akwai ɗabi'u, akwai halaye, akwai al'adu, akwai buƙatu, akwai maslaha iri-iri. To a zaman musulunci dole a samu kunya. A kan kunya ake gina wannan. To ita kuma kunyar farko abin da ake samu shine iffa. Iffa. Iffa shine kamewa. Mutum iffa wato zamantakewa ta zama kowa ya kame tsakaninsa da mahalicci. Shine inda Ubangiji ice ya hana sata, ya hana shan giya, ya hana alfasha, ya hana zagi, ya hana la'ana, ya hana ƙarya. To iffa shine mutum ya zama yana jin kunyar Allah a gan shi yana yin wayannan. Iffa kenan a ɓangaren mutum da Allah. Sannan a cikin iffa Ubangiji ya ce i gaskiya, Ubangiji ya yi haƙuri, Ubangiji ya ce yi zumunci, Ubangiji ya ce yi sallah, Ubangiji ya ce yi alola, yi haji, yi zakka, yi azumi. Wannan mutum yana jin kunyar Allah a gabaye ba. To iffa kenan a dangane da mutum da Allah. To dangane da mutum da mutum kuma shine iffa a samu bai sa idansa akan abin da Allah ya mallaka 'yan uwansa ba. Ya zama da duk abin da suke da shi ya sa musu ido, ya shiga cikin sa'idinawa, duk abin da suke motsawa yana kallo, yana lissafinsa, yana jin haushi. In ɗan uwa ne yana cewa muna da ɗan uwa mai kuɗi muna fama da wahalhalu, to ya mai da shi Allah kenan. Allah fi kowa arziki amma ya baka talaka, balle wani ɗan uwanka. Saboda haka iffa shine ba ruwanka da abin da yake hannun mutane. In Allah ya buɗa musu shi kenan. Saboda haka babu hassada. Da abin da wani yake da shi ba za ka yi masa hassada ba, ko me ya samu Allah ci gaba da ƙara masa. To ita ce iffa wannan. Sannan mutum ba zai dinga roƙe-roƙe ba, ba kuma zai karɓi abin mutane don ya musu mugunta ba ya lalata, ko kuma ya karɓi abin mutane ya ƙi dawowa da shi. To wannan ita ce iffa wadda mai kunya yana jin tsoron a ce ya yi haka. Akwai mutumin da aka samu yana aikin gona, masani ne na harkar inabi da tufa, wato a harshen zamani sai a ce botanist, botanist ne shi. Aka ɗauke shi a Baghdad yana aiki. Shekara 5 yana aiki a gonar. Ran nan aka zo da waɗansu masu ciniki za su sai inabi mai yawa, za su sai tufa mai yawa. Sai mai gonar ya kiransa ya ce ina so ka nuna mana, nuna min ɓangaren da ya fi zaƙi a inabin da ɓangaren da ya fi zaƙi a tufa. Ka gan ya nuna masa in ya tashi nan zai kai su su ta saya su ji daɗi don a sai kayan gonar gaba ɗaya. Sai ce ai ni ban san inda ya fi zaƙi ba, wala a inabi wala a tufa. Sai ce saboda me? Sai ce ba wannan ka bani ba, baka bani dama in ɗanɗana wani abu na ji ba, dama da ka bani aiki ka ɗauke ni na raya su, kuma shi na yi tsawon shekara 5 bai taɓa ɗanɗanon wani abu ba. To ita ce iffa, ya kame bai sa hannunsa akan wani abu ba. Wani saurayi shi kuma ya shiga gonar wani da la'asar, Sai ya saka hannayensa a aljihu ya dinga zaga gonar, ga fure iri-iri, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ya shiga wannan layi ya fita, ya shiga wannan layi ya fita, ya gama kaf. Mai gonar ashe yana sama yana kallonsa. Har sai da ya gama magariba ta ko zai fita, sai mai gona ya sauko. Sai ce, samari, na ga ka shiga gonan nan duk ka gama zagayawa, ko hannu ka sa ka tsiri ko da wani fure ba kai ba. Sai ce, ai ba nawa ba ne, shi yasa na sa hannu na aljihu, ni kaina zuciyata zan ji kunya kaina da kaina na sa hannu tsinki abin da ba nawa ba. Wannan ita ce iffa wadda zamantakewar musulunci a kanta ake, ita ake. Bari in ba mu misali namu na ƙasan nan wanda da muke ciki. Da idan mutum ya ɗauko dila ta atamfa ya shiga tsakiyar kantin Kwari, in ya fasa ya ɗebi abin da zai iya, wallahi zai bar sa a nan gurin ba tare da ya bar mai gadi ko ya gaya wani ba. Haka zai dinga ɗiba na kai har ya gama kwashe gidansa, ba makalukin da zai sa hannu ya ɗauka, saboda iffa da mutane suke da ita, ba za su taɓa ba. A nan Kano, marigayi Alasan Ɗanta ta Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara wa gidansa albarka, Allah ya ƙara zuriyarsa albarka. In ya tashi kuɗi ake zubawa a cikin, wato a zuba kuɗi a cikin tifa, sai a zuba tifa kamar 12 a ƙofar gida. Idan aka tashi aka tafi gurin masu masu cinikin gyaɗa a ƙauyuka, kowanne cikin dare za a je a juye kamar da ake juye ƙasa a tafi, ko salama ba za a yi masa ba. Sai da asuba za shi masallaci zai fito ya ga kuɗin, kuma ba zai taɓa su ba sai an yi sallah an gama, sai ya dawo a ƙirga kuɗin. In an ga short ta tabbatarwa ne ya ɗauka ba, a lissafi aka yi kuskure, sai an samu oba a wani guna ɗauko a damarsa da shi. Da haka ake yi. Yan kura idan aka je Barclays Bank nan wajen MTD aka ɗauko kuɗi, sai a kira 'yan kura, 'yan amalanke ne su za a ɗauke su, ce nawa za a biya ku su faɗa. Kuma a zuba musu kuɗi irin jakar fan 100 ɗin nan mai darma, za a cika ta, za su tura su kai tashar kuka, wanda shine gidan Triumph na fage, nan za su je su kai. Idan suka je suka kai nan, za su faɗa wa ɗan kamashin kuɗin da aka yi alkawari a basu, ba za su ƙara ko kwabo ba don ganin ba idan wanda aka yi alkawarin da shi, ce kaza muka yi da shi kuma kaza a basu. In ya zo zai ce eh haka muka yi. Sannan shi kuma kuɗin ba wanda zai taɓa. In kurar ta lalace a nan za su batta, su tafi gyara, kuɗi su wuni a birnin Kano, ba makalukin da zai taɓa ko kwabo. Ya zo su ɗauka. Kuma aka zo a zuba kuɗin a mota, a zuba fasinja, a ce da direban in ka je gari kaza kuɗin wane ne, in ka sauka a yi masa, a yi wa yaransa magana zo su kwasa. Wannan ita ce iffa zamantakewar musulunci, saboda akwai kunya, ba wanda yake taɓa dukiyar wani. Akwai lokacin da aka zuba kuɗi daga wajen Haɗeja za a je Auyo, jakuna ne guda uku aka zuba musu silalla sababbi, taiki taiki, kowace da taiki guda. Sai jaka ɗaya ta ɓata lokacin dawa ta gumre. Da jakan nan ta ɓata aka yi shela, aka ce jaka ɗaya da taikin kuɗi a ciki ta ɓata. Da gari ya waye, duk masu gona a nan nahiyar ba wanda ya je gonarsa, saboda kar su bi gurin in aka samu jakar aka ƙirga a samu wani abu ya ɓata a ce ai an ga wane ya bojan. Saboda haka ba su yi ba har sai da aka ga jakar aka yi shela an ganta, sannan masu gona suka ji. Kunya ita ce take haifar da wannan. Za a iya sa wa yarinya budurwa kaya da ruburubun gwal, a sa mata murjani da kukurba, a sa mata munduwa da kwandage, ta tafi daga Kano zuwa Katsina, ba wakalukin da zai tare ta ƙwace mata ko ya taba mata mutunci. Saboda me? Saboda an ɗora zamantakewar akan kunya. To sai kuma nazaha, ita ce mutum ya kauce wa duk inda tuhuma take. Duk inda take akwai tuhuma ba za a gan shi a gurin ba. Inda ake shan giya, inda ake caca, inda masu aikata alfasha, sai ya nisance su. Sannan muyasara shine taimako. Kowanne gwargwadon abin da zai iya zai yi. In ya ga wani yana buƙatar taimako zai taimake shi. In haɗari aka yi zai tsaya ya taimaka. In wani kaya ake so a ɗora zai taimaka. An saukewa ake so zai taimaka. Duk inda dai wani abu na taimako yake, ko na aljihu ko na kalma, ko ya nuna wa mutum wani guri da bai sani ba, zai yadda ya yi. To wannan shi ma yana daga cikin Wato zaman musulunci da aka ɗora shi akan kunya. Sai bashasha. Shi bashasha shine mutum ya zama na baya ɗaura fuska, daidai gama yan uwansa da fara'a, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ke cewa la taqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin dalq. Kar ka raina kyakkyawan aiki ko da ka gamu da ɗan uwanka da fara'a, sai Allah ya baka aljanna akan wannan. Sannan maganar bashasha da ake cewa fara'ar ta jage za kada mutum ya dinga cin tafannuwa yana shiga cikin mutane. In yi wannan zaka ji ana cewa kai warin maganin bera nake ji, sai ya ke magadas ya shiru, ya san shi ya ci tafannuwa. Annabi alaihi yake cewa duk wanda ya ci tafannuwa kar ya je masallaci. Yana daga cikin uzurin zuwa sallar juma'a, in mutum ya ci tafannuwa kar ka shiga masallaci, saboda zamantakewar mai tsafta ce, ana jin kunyar a haɗu mutane su cutu ta hanyar ka. Saka shan taba, mutum shiga cikin mutane yana shan taba, in yi haka zai cuce su, mai kunya ba zai yi wannan abin a cikin al'umma ba. Sannan bayan ya gama an zo ana hira da shi, za a dinga jin warinta a tare da shi. Ko mutum yana aiki wanda yake ya saka kayan aiki dukun-dukun, suna warin kayan aikin, ya zo ya shiga masallaci ko dinga huɗa da mutane da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ku zu zinatakum inda kulli masjidin. Idan za ku taron da Allah ya haɗa mai sana'a waccan da wancan ga guri kuma kiran Allah, to kowa ya cire kayan mihinarsa ya sako wani kayan, in aka idar da sallah sai ya cire ya mai da nasa kayan, saboda zamantakewa ta zama akwai tsafta, duk wanda ka haɗu da shi akwai jin daɗi. Sannan shari'a ta aje a shafa turare, in an haɗu an taru ba za a dinga jin wani wari yana mutane sallama a hancinsu ba. Sannan akwai tagadi, shine kau da kai da kara, shi ma ana buƙatar wannan a zamantakewar musulunci. Kunya ce take kawo kara. Mutum ɗansa ne amma sai ya bar wa 'yan uwansa su ne da hukunci a kai, ‘yarsa ce sai ya bar wa 'yan uwansa su ne da hukunci a kai. Wani abu da ya shafe shi sai ya haƙuri ya kau da kai, babu keke da keke tare da rayuwarsa da mutane. Wannan shine tagadi, wanda shine tsari na hankali. Shi sa a wancan lokacin za a haɗa aure, wato sai a yi aure guda 100, in ka shafa shekara 70 wanda za a ga auren ya mutu ba mutuwa ce ta zo ta raba ba, wanda za a ga an raba auren a cikin 70 da za ka samu 10, amma duk sauran sun kai. Abin da ya ja wannan tagadi, wato kara da kau da kai, da shi ke ja wannan. To haƙuri ke ja wannan. Idan zamantakewa aka kau da wannan, to kuma ya lalace. Yanzu za ka gan an zo biki, akwai abin mamaki wanda duk suka shafi da, sai ka ji kai kanka kunya ta kama ka. In an zo biki sai a fita wani hotel, a raina gidan da Allah ya horewa masu gidan, sai tafi wani guri su kama na haya. Idan aka je sai a ce ina uwar amarya, wacce ta haife ta ita za ta fito, amma yatta uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin. A daga nan gurin ba ta kara ba, ta nuna musu ‘yata ce, ku ba ku da dangantaka da ita. Masu hankali sai duk su ji kamar ruwa ya ci su. In aka ce ina kaka amarya, wacce ta haifi uwar amarya sai ta fito, ‘yan uwanta suna nan. A rayuwar masu hankali ba a haka. Shi ne sa masu wannan da take da akwai zumunci a ciki, shine hanyar shiga aljanna, shine girmamawa. Za su san kimar waɗannan, cewa in an zo su sha'ani ba magana ta bace, ga iyayenta nan, kuma yarta sai ta tashi, ƙanwata sai ta tashi, to an ba su kima, kuma yar an ɗora ta akan gwadabi na musulunci. Amma daga ran da suka nuna keke da keke mu muka haife ta, yan uwansu ba su da kima, sun rusa zumunci a nan gurin, kuma sun yi rashin kunya. To a rayuwar musulunci babu wannan. Sannan raddul wadi'a, idan aka ba mutum ajiya, to yanda aka ba shi haka za a zo a tada ita, ba gara ba zago. In ko ya taɓa, to babu zancen kunya. Sannan bashi, in aka bashi zai biya, shi ma a ɗauki bashi a zo biya ya ƙi bayarwa, shi ma kunya ce babu. Amma akwai kunya zai biya bashi. Sannan sirri, idan aka yi da shi zai zama ya fi kabari rufe sirri, ba wanda zai ji sai dai tashin alkiyama. Amma a yi sirri da shi a fita ya zama kamar lesi, can a fashe can a fashe, rayuwa babu tsari a cikinta, babu kunya. Haka kuma girmama baƙo shi ma yana daga cikin tsari na kunya. Sannan kuma neman izini in za a shiga gidajen mutane, Shi ma tabbatar da tsarin kunya ike yi. Sannan kuma in mutum ya je gidan mutane, in ya je kai musu ziyara, to baya kuntata musu. Ya sa ido yana kallon duk abin da yake cikin gidan, yana kallon sa, ya sa ƙoralla. Abin da ake a gidan yana ƙoralla. Wani gurin ma sai ya bincika ga wannan menene, wani abin ya ce ina so. To wannan babu kunya a cikin wannan zamantakewar, ba mai maraba da zuwansa guri, shi ma kiyayewa ake yi. Sannan a ƙa'ida ta zamantakewa wacce take akwai kunya a cikinta, mai mutunci da kunya baya mukhalafa ta akan hanya, duk dokokin hanya baya keta su. In aka ce nan ta dama ake bi, to shi ba zai biyo ta hagu ba. Idan aka ce danja, in ja ta kama ba mai tsallakawa, to in ja ta kama ba zai tsallaka ba, sai koriyar ta kama sannan zai tsallaka. Zai ji kunyar kansa a ce ba a bashi izini ba ya wuce, a mazauninsa na mai hankali magidanci ko kuma wanda ya haɗa hankali, shi ma yana ciki. Sannan sai kiyaye wato alfarmar mutane da kiyaye tsafta lokacin da tarurruka suka tashi, lokacin haɗa abinciccika iri-iri, to wannan shi ma mai kunya yana kiyayewa. Da yawa ina gaya wa mata cewa ni in aka ce gidan biki ne aka ce ga lamurje, ni ba na sha, saboda sai an duba bahon da ake shiga ban ɗaki, sai ka ji wata zakakura ta ce ruwa mai ya bari, to za ta yi ɓanna kenan. Da ta ce ruwa mai ya bari, wannan za ta wanke ta wa mutane lamurje ta wasu. To babu mai kunya ba zai wa mutane wannan. Duk abin da in idan mutane gani ba za su ba, to kai ba za ka yi a bayan idansu ba. Da masu abincinmu duk haka suke, da tsaka ta faɗa cikin miya, sai mai abinci ta ce yau an samu larura ba za a yi abinci ba, sai a zuba a ruwa a kora miyar ta cikin rariya, ba za ta ba mutane ba. Tana jin kunyar Allah, tana jin kunyar mutane a ce ta yi almundahana, ta ba mutane a mara kyau wanda su ba za su ci ba, ita ba za ta ci ba, ta ba su sun ci. To irin wa'annan duk al'umma zamantakewa mai kyau ba ta yarda ta yi wannan. Haka zubar da abubuwa akan hanya wa'anda suke ba a jin daɗi, mutum ya kashe manya-manyan ɓeraye sai ya zo ƙofar gida da ya zubar da su. A tsari na zamantakewa mai wacce take mai kyau ta musulunci ba a yin wannan. Wannan a tunkule wato iya nan zan tsaya dangane da zaman tare, saboda kan na tsawaita. Sai tsakanin mai mulki da talaka. Shi mai mulki kar ya aikata mummuna. Mummuna shine ya gululi. Gululi shine abin da aka ɗora amana a kansa ya ci. In yi wannan to bai yi kunya ba, ya ci amana. Duk abin da yake na haƙƙi na ƙasa da aka ɗora shi a kai, to ba zai taɓa ba. A mazauninsa amana ce kawai zai ƙoƙari ya sauke wa wannan amana da take kansa, amma ya taɓa wani abu da ya shafi mutane ba zai yi ba. Shine gulul. Idan ya taɓa wani abu da aka ɗora masa, in ya ɗau allura to ya yi ƙwange, gobe alƙiyama sai ya zo da ita a ɗamfara a wuyansa, kuma a ƙarshe wuta za shi. Domin Kirkiratu yana kula da gidan Annabi alaihi da ayyuka da komai da irinsu, sai Annabi alaihi ya ce Kirkiratu yana wuta. Da aka binne shi sai ya ce yanzu ma likafaninsa ya zama garwashi. Da suka je suka bincika sai suka tara a baya ya ɓoye ta gwamnati ba a sani ba. To nan da ya faɗi wannan, sai wani batumin Madina ya ce, Rasulullah, ka bani aiki na hukuma amma karɓi aikin kai. Ce saboda me? Sai ce ka ce wanda ya ɓoye allura ba bisa haƙƙi ba ya ƙwange, sai an masa tereren bankaɗa gobe da kiyama. Sai Annabi alaihi ce na faɗa, na kuma faɗa, kuma na kuma faɗa, don haka iki. To wanda yake da kunya ba zai taɓa yadda a ɗauki amana ta gwamnati a bashi ici ba. In yi wannan daman abin kunya a cikin nan yake. Sannan ta kasirinsa kuma abin da rawukansu, ya tabbatar an kare rawukansu, ya tabbatar an kare dukiyoyinsu, ya tabbatar an kare jin daɗinsu. Shi sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa a duk faɗin inda nake mulki, idan aka samu alfadara ta tuntuɓe, na tabbatar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ni dan me bai daɓe mata hanya tabu ba. To wannan shine kunya dangane da mai mulki. In ya ɗaya ga cikin wayannan, to bai ji kunyar kansa, bai ji kunyar Allah ba subhanahu wataala. Haka shi kuma talaka, shi ma duk aikin da aka bashi dole ya kiyaye amana a gurin aiki, ya kiyaye lokaci.
Na wannan duk abin da aka ce doka ce, to ba zai keta ta ba. Duk abin da aka ce wani abu ake nema ya yanka na takardu, to wajibi ne shi ma ya yanka. A zo a samu bai yanki wannan ba, ya ji kunya. Wannan tsakanin mai mulki da talaka haka ake yi. Sannan a ɓangaren wato abin da ya shafi harkar tattalin arziki, shi ma a samu mutum mai harkar dukiya yana haɗa algus, yana ihtikaranci, sai kaya ya ɓoye, sai wani lokaci ya tsada isayar, zai ji kunyar kansa, zai ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala, zai ji kunyar al'ummarsa, shi ma zai kiyaye wa'annan. To wannan dai a taƙaice abubuwan da na ba mu haske ne akan abubuwan da ake kiyaye su ne kunya, aikata mummunan aiki, halinka ya hana ka yi, kuma takaita akan abin da ya kamata ka yi ka takaita ba kai ba, to ka zama ba za ka yi wannan ba, shi ake kira kunya. To sai na ƙarasa da cewa ya za a yi mu dasa kunya a cikin zukatan al'ummarmu a yau? Idan muna so mu dasa kunya a cikin zukatan al'ummarmu a yau, to sai dai ta hanyar da ake kiransa alfa'ilul hadari. Alfa'ilul hadari shine a gaya maka tarihin magabatanka, wanda in ya ratsa ka, to kai kuma za ka dinga burin ka je ka yi koyi da su. Wannan shi kaɗai ne zai iya raya kunya a tsakaninmu a yau. Na farko, alfa'il hadari shine sirar Annabi alaihi salam da sahabbansa da iyalansa alaihi salatu wassalam. To dangane da Annabi alaihi salamu, shi Allah ya ce mai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma an ce kunyarsa ta fita amarya. An ga yadda yake mu'amala ta kunya, yadda yake da iffa. In ya zo gidansa ya zauna alaihi, in ba a ce da shi ga abinci ba sai da ya wani haka. Yasa balaraban ƙauyen nan da ya je gaban kabarinsa ya yi wannan waƙa, ya khaira man dufinat fil ardi azumuhu fadaba min dibihin alqa'u wal akamu nafsi fi da'ul liqabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al judu wal karamu. Al afafu din shi annaba shine kansa kamewar. In ya wuni ba a ce da shi ga abinci ba zai ci a bani ba, sai ya shiru. In kuma aka kawo baya kushe abinci, sai ni bana cin irin wannan. In yi masa ya cin bai ba sai ya ce a ɗauka, Allah sanya alheri, amma baya kushe. To wannan da Annabi alaihi ya kamata mu koyi wajen kunya, kuma mafi yawan ganin sa alaihi kansa a ƙasa yake, saboda aka gane shi ma sai ƙananan yara da yake ɗauka ɗora su akan cinya, ƙeyarsu tana kan cinyarsa, kansu suna sama, to su ne suke iya ganin fuskarsa alaihi salatu wassalam. Sannan Ummu Ma'abadin ita ma sai da ya zauna yana aikin tatsan nono, ita ce ta gane sa ta kare masa kallo alaihi salam, amma saboda kunya baya kare komai kallo sallallahu alaihi wasallam. To da shi aka ce mai koyi, sai mai ƙoƙari mu kiyaye irin waɗannan. Akwai kara da kau da kai da yake da shi alaihi salatu wassalam. Sai kuma daga cikin sabon sarwanu alaihim akwai Asma'u yasina Bakar radiyallahu anhu, wadda na faɗa an ce ta haura kumi, ta ce ba za ta hau ba saboda mijinta, za ta zama tsakanin maza. Wannan ita ma kunya ce. Saboda haka duk wata mace mai kunya za ta yi koyi da Nana Asma'u radiyallahu anha wajen hawa babur, wajen shiga motar haya, ta shiga tsakiyar maza, maza sun tsaya ta tsaida su ta zauna, kuma tana cikin abin haya da sauran mutane ajinabiyai, ta yi ta hira kama ɗakinta take, ko ka ga mata sun taho a kan hanya za su unguwa suna hira fiye da yadda maza suke hira a kan hanya. To wannan in aka koyi da Nana Asma'u radiyallahu anha za a kauce wa irin wannan. Haka Nana Fadimatu Zahara radiyallahu anha, yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kunya. Ita a rayuwarta kaf abin da idame ta shine ran da za ta rasu a saka ta a makara, a fito da ita waje maza su yi mata sallah. Wannan ne ya hana ta sakewa, ba ta iya bacci. Sai da Asma'u bintu Umais radiyallahu anha, ita ce tasu ta zo ɗaya, kullum takan shigo gida su yi hira. Ta gaya mata, ni fa ga abin da yake damuna a rayuwa, na mutu a haɗa ni a fito da ni tsakiyar maza a tare ana kallo na a mun sallah, wannan shi yake damuna. Sai Asma'u ta ce, to kwantar da hankalinki, na ga mutanen ƙasar Sham suna shirya wata irin makara wadda take da kariya gefe da gefe, Da gaba da baya duk akwai kariya, abinda aka saka yana tsakiya, sannan ana iya samun wani murfi a rufa. Ta ce akwai? Ta ce ce to a nemo mun. Aka nemo mata, ta duba ta gani, ta ce to yanzu hankali na ya kwanta, ko na mutu a cikin sutura za a mun sallah, ba wanda zai gani. To da ta zo a ranar sai ta yi wanka radiyallahu anha, ta gyara, ta sa tufafi, ta ce da wajen mata hidima, isa min katifa a tsakiyar ɗakina. Ta sa mata katifa sai ta kwanta, ta ce wannan wankan fa da ne shine nawa, wannan tufan shine, ba wanda zai sake min wanka, ba wanda canja min tufa. Kafin minti 5 ku ta cika, ta ci ga wanda ta faɗa haka, aka je aka binne ta radiyallahu anha. To wannan ita ce ɗabi'a ta mutanen kirki. ‘Ya'yan Annabi alaihi salatu wasallam haka suke. Wadda Annabi sai yake so a cikin ‘ya'yansa yake ca da ita bir'atun minni yuzini ma man azaha, tsokar jikina da wanda cuce ta ya cuce ni. To ga yanda ta rayu. To idan muna son a koyi abubuwa to daga gurinsu ake koya. Duk da yanzu ƙasarmu mun sani, anna ma da mata duk abin da mata suke suna fatan Allah su sa su ɗau garan nana. Ta ce ko da tsintsiya a riƙe, ko da riƙe hannu mai riƙe da tsintsiya gobe kiyama a ce ina cikin wannan ayarin zan so a yi. Mai masa mutane suke a lokacin so suke suna da dangantaka da gidan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda akwai alheri a wannan gida na Annabi alaihi salam. Wato wannan zai sa dole ɗan wata yar dajiya kaɗan, tunda akwai mata yanzu a gurin. Wato in aka zo haihuwa, in aka haifi 'ya'ya sai a ce yanzu 'ya'yan gidan Annabi alaihi salam tsofaffin sunaye ne, sai sunayen zamani wai masu sarƙe masu wahalar faɗa su ake so a dinga sawa. To don in aka yi haka an yi asara. Akwai wadda take an sa wa 'yar tata sunan, ta tubure ta ce ba ta yadda ba. Aka koma a gaya malamin da ya da sunan, aka ce ta tubure uwar uban ya rasa yadda zai ce a canja. Me kike so? Ta faɗo wani sunan ta can na je kana yi ka, aka canja mata, aka sa maroƙi ya shela unguwa ce ga an canja suna wani aka sa. A yanzu abin da take yi kullum addu'a ta dare da rana, Allah ya kashe yar. Masu hankali sai ga mata ce wannan abin da ke shine Allah ya nuna miki a ƙware shan ki tun yau. Wanda mutanen arziki suna ƙoƙarin wannan, dan na san akwai mutumin da tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yan 'ya'yansa maza sai da ya saka sunan Annabi alaihi salam mai tan da ɗaya. A dinga haihuwa sai ce a sawa ne, in haifi wannan a sawa ne, yana kirgawa da 'ya'yansa da jikoki sai da aka samu mai tan da ɗaya. Ya ce Ubangiji na kafa maka shaida in kiyama ta tashi ka shaida ina son Muhammadu Rasulullah sallama. Wannan shi ake yi, amma ba shirman da mutanen yau suka ɗauka suke a rasa inda suke nemo abubuwa suke ɗauka ba. Wannan ita shine abin da ita wato na Fadima da Jana ta raye a kai. Na ji hankalinmu don mu san yadda ake kunya kuma ƙoƙarin koya. To sai kakanninmu yanda suka yi, akwai kunya akwai kara, su ne wa danginsu kara, suna kula da abubuwa na haƙoƙi, ba sa yadda su taɓa haƙƙin da ba nasu ba. Sannan mata ko gidan biki za su da asuba suke tafiya, kuma su je gidan bikin su zauna, ba za su fito ba sai rana ta faɗi sannan su tafi gidajensu. Wannan da haka ake yin irin waɗannan abubuwan. Al'umma tana cikin tsafta, tana cikin bin Allah, tana cikin jin kunya. To wannan imani shine ke sawa ai haka. Amma Annabi alaihi daga an rasa kunya to babu imani, domin a sarƙe sai guri ɗaya a dunkule bayan da za a raba su. To in muka suna da abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi, suka raye cikin lafiya, dan da ba ciwon siga, da babu sikila. Duk wanda isan shekara 40 da suka wuce ya san duk aure ake, ba wani likitan da yake aunawa, amma ba sikila. Sai daga bayan nan ta shigo da muka sauka daga koyarwar addinin musulunci, muka ari bakin ɗabi'u, saboda ka cututtukan da wayancan suke moma dole mu dinga irinsu. Hawan jinin nan da babu shi, ciwon sigan nan babu shi, wannan sikila babu ita, shan innan nan babu ita, ko an samu kaɗan ake samu. Farfaɗiya sai ka wayi gari a faɗin gari mai farfaɗiya. Don ina yaro ne na san mutum biyu rak na sani a Kano suna farfaɗiya, biyu rak, duk inda ka je ba a yi. Amma da tafiya ta yi nisa, wai lokacin da fara kwara sakandare sai na ga a makarantar kaɗai akwai yara shida suna Farfaɗe ce yaushe garin ya lalace zama haka. Kuma rashin bin Allah shi ya haifar da wa'annan. Sannan a ƙarshe abin da nake so in nuna mana, mu'amala tsakanin maza da mata, babu kunya a tsakani, babu kiyaye shari'a, Allah baya son wannan. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu la ahada a gairu minallahi, babu wanda ya fi Allah kishi. Saboda haka ya haramta fawahisha ma zahara min hawa ma baɗana. Wannan abin da muke ciki yanzu aka ɗauke shingen kunya tsakanin maza da mata ake ganin babu komai, to mun ci baya. Wannan shi zai saka alfasha ta buɗu ta ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Idan kuma alfasha ta yaɗu cikin al'umma, to Allah zai jarrabu al'ummar da bala'i guda biyu. Domin bala'in da muke ciki yanzu shuri ne. Shuri kuwa in za ka zo ka kwashe shi ka cika tifa, gobe sai ya fito. In ka sake kwashe sai ya fito. In ka ga shuri bai sake fitowa ba, sai an samu wanda ya san shuri ya haƙo shi har ƙarshe ya ciro ƙwallonsa kamar mangwaro. To daga ran nan shuri zai daina fitowa. Saboda haka rashin lafiyar da muke fama da ita da fitintunun da muke fama da su shuri ne, sai an ciro ƙwallon. Amma duk abin da muka yi in ba ƙwallon muka ciro ba, ba za mu warke ba. Ƙwallon kuwa shine wannan kunyar. Daga an dawo da ita an dasa ta, alfasha ta zina ta fita daga cikin al'ummarmu, to wannan cutar ta AIDS za ku neme ta ku rasa. In ka je asibitin da ake bincike sai su yi wata ba a samu mutum ɗaya a cikinta ba. Amma yanzu duk awon da za a yi, in za a yi aure a auna a yi waye, baya ba zani ake, ƙwallon shurin ina nan a ciki. Domin Annabi alaihi salam lokacin da ya faɗi wannan kalmar sallallahu alaihi wasallama, mutum 12 ne masu hijira ya tare da su, a cikinsa akwai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Ya ce da su, ina nema muku tsari a gurin Allah kada kai ku zamanin da idan alfasha ta fito ta ɗaga kai jama'a suka batta a fili, to Allah zai jarrabe su da abubuwa guda biyu. Shi yasa ce ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafihim. In dai alfasha ta shiga cikin al'umma ana yin ta wato ka'in da na'in, Allah zai jarrabu al'umma da cuta guda da bala'i guda biyu. Ɗaya shine yawan mutuwa, za a yi ta yawan mutuwa. Wani lokacin sai ka tara har wa janaza ko gaisuwa sai ka kasa. Akwai kusan bara unguwar da na ga a lokaci ɗaya an sa tanti 18, kowane gidan an mutu. Amma da sai a wata uku baka ji an mutuwa ba, da sani na da sai a wata uku ba a mutu ba. Makabarta sai ka ta wuce ta abin tsoro, ba kowa a cikin ta, ta kwankwaran. Amma muddar zina ta shiga cikin mutane, to Allah zai jarrabe su da yawan mutuwa. A dinga haɗari a jirgin sama, haɗari a jirgin ƙasa, haɗari a jirgin ruwa, haɗari a motoci, haɗari a babur, sannan da rashin lafiya ciki ya tuƙe, wannan cuta iri-iri. Sannan kuma Allah zai jarrabe su da rashin lafiyar da iyayensu da kakanninsu ba san irin ta ba. Yanzu haka ake ta fama baƙin cututtuka iri-iri iri-iri iri ba a san su ba. To amma muddar kunya ta da su aka daina wancan, to za ka ga an samu lafiya. A ƙarshe, ƙasar Bahraini, Ingila ta tura wata nas taimako ta je asibiti a Bahrain, ta yi aiki a asibiti. Ashe abin da ta je leƙen asiri cutar AIDS za ta gani. Da ta je ta zauna ta bincika, sai ta sami alƙaliman mutane suka kamu da cutar AIDS a ƙasar Bahrain mutum 6 ne. Amma ta gama shekarunta wajen 3, har ran da za ta tafi da ta sake bincike ba a samu alƙalami ɗaya ya ƙaru a ƙasar ba. Shekara 3 cutar AIDS mutum 6 a shekara 3 ba a samu mutum da 7 ya ƙaru ba. Baturiyan nan ta yi mamaki, amma da ta tashi sai ta gano, sai ta ce abu guda ɗaya ne tak, kunya da suke rayuwa a kanta, maza ba su haɗuwa da mata barkatai, mata suna jin nauyin saɗu da maza kusa da kusa, wannan shine garkuwarsu kawai. To tunda ta gano wannan, tunda ba san mu suke ba, za su yi ƙoƙari su ga sun ɓata wannan, su cire wannan kunyar, shikenan abin ya shiga. Nan ƙasar kuwa idan aka ce ana jin za a samu alƙaluma a shekara daga January zuwa March, ko kuma ana jin za a sami alƙaluman cutar daga January zuwa Disamba, to in Allah daga January zuwa March za a haura alƙaluman mu haka muke.
Saboda haka ba mu da magani sai mu komo kan abin da Annabi alaihi salam ya ɗora mu a kai, a koya wa 'ya'ya mata kunya, a koya musu sa sutura wanda za su suturce jikinsu, kuma da auren za su yi aure wai sai sun tsare ta jikinsu wai don su samu miji. Duk mijin da ba zai auri mace ba sai ya ga ta tsirara tsirara, to ba mijin aure ba ne. Domin daga lokacin da biyan bukatarsa ta gama cika, to za a so mu shiga rayuwa uwa kuturwa kaka mayya, abubuwa za su lalace aka arbi da dutsuna a hannun riga. Saboda haka wannan shine abin da ke jan hankalin mu, ya ƙoƙari mu ɗora yaran mu akan kunya. Amma ita kunya da inda ake dasa ta a farko, duk lokacin da yaro ya yi wani abu, ya yi ƙoƙari kar babba ya gani, to babban ya nuna bai gani ba ko ya gani, to sai wannan ɗabi'a ta dinga haɓaka. Amma in ya ƙure shi, kai ne kai kaza, to ya kashe wannan. Wannan shi ake yi, kuma ya ga kunyar a cikin iyaye, a cikin yayye, kowa yana kula, yana kafa kafa da kalmominsa da shigarsa da mu'amalolinsa, to 'ya'ya sai su koya. To da kan aka samu wannan imani ya tabbata kuma da kunya sun haɗu guri ɗaya, sai a samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kuma al'umma ta zama al'umma ta gari wacce ce za ta shata wa duniya ta ce nan za a yi kuma duniya ta yi nan, ta ce nan za a tsaya kuma duniya ta tsaya. Amma muddar babu wannan, za mu zama kudan garke sai yanda aka yi da mu a duniya. Allah sa mu cin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Shiga 'yan tambayoyi, abin da ya sawwaka kafin kuma mai ƙoƙarin rufe wannan taro mai albarka. Akwai wani ko wata baiwa Allah da suka rubuto cewa, malam, akwai mazajen da suke so su kyautata wa matan amma ba su da hali. Matan sai su tada ƙayar baya su dinga ganin mijin ƙin yi mata yayi da gangan, har su dinga faɗar maganganu marasa daɗi. Malam, menene mafita? Na biyu, akwai ta yaya afuwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin na ba da amsa, wannan malamai guda biyu da suka karanta wayannan ayoyi na Ƙur'ani, wato amsa suka ba mu duk akan abin da na yi magana. Domin ta ɗaya ta farko ta yi magana akan ƙiyama. Ita kana sharruhu mustadira, yanda ka san abu yana tartsatsi haka musifa take. Tsoro ne yake haɗiye tsoro, tsoro ya haɗiye tsoro, ana cikin wani tsoron wani ya zo sai haɗiye wancan. Amma da Ubangiji ya zo ƙarshen maganar sai ce jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Duk kewaye kewan nan sai an yi haƙuri an bi Allah, duk abin da zuciya take so sai an bar shi, sannan za a shiga aljanna. Amma muddar abin da zuciya take so shi za a yi, to aljanna haihata haihata. Ita ma ta biyan, ita ma maganar ƙiyama ta yi inda Ubangiji yake ga mutane, kuma yana gaya mana cewa wannan duniya take ruɗar mu, mutuwa za mu yi mu ƙare, shi zai gaje ta. Kuma ya ba mu labarin waɗansu bayan Allah da suka rayu, sun rayu irin mu sun wuce, to haka kuma za mu wuce. In mun yi nagari shikenan, ba mu yi nagari ma shikenan. To wannan shine. Amma amsar tabbayarta, shi yasa ake so a raya mutane, a tarbiyyanci mutane akan hankali. Idan akwai su sani, in babu su gane. Haka ake tarbiyya. Hujjatul Islam da Gazali yana cewa an tashi tarbiyyar yara a buɗa musu su ji daɗi su yi komai, wata ran a hana su, a ba su abu ne da yake mai wahala mara daɗi, don a nuna musu duniya ba kullum ake kwana a garbacin suna gidajensu. An mata wannan tarbiyyar ta je gidan miji, za ta iya fahimtarsa. In mai halin ƙin yi ne, zama da shi zai sa ta gane. In kuma mai halin yi ne, lokacin da ba shi da shi, to sai ta yi masa uzuri, ta roƙi Ubangiji ya buɗa masa kuma ta kwantar masa da hankali. Amma ta da hankalinta, wannan shi zai ƙara sa al'amura su lalace, ko ta ha'ince shi ta je ta yi wa'insu abubuwa bai sani ba, wannan zai sa su ƙara talaucewa, Allah ya zare hannunsa daga cikin wannan.
Wanda daman na sha faɗa cewa mafi yawan talaucin ƙasar nan daga gidajen aure ake haifar da shi. Domin duk da aka yi aure, Ubangiji ya yi alkawari zai shiga ya sa wadata. Ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. To daga ran da aka samu ha'inci a gidan aure, mace ta yi wani abu mijinta bai sani ba wanda ba za ta so i sani ba, ba shi da kyau, to daga ran nan Allah zai zara hannunsa, wannan arzikin da wadatar za su fada cikin talauci. A nan ne muku lakca da azumi. A lokacin da na yi lakcar, akwai wani ɗan uwa shi ma ya je makamanciyar wannan lakcar, kuma mata iwa. Ya ja hankalinsa akan kulawa da mazaje da yin haƙuri da yin addu'a da taimakawa. Wata ta magana akan miji, aka ruɗe da dariya, aka yi ta abubuwa, ai maza ba su da kirki. Sai ya ce to yana son a duk taron wadda a ranar ta gode wa mijinta, ta yi masa addu'a ta gari, ta gode abin da yi mata, a ɗaga hannu. Sai zama a duk taron mata 10 ne suka ɗaga hannu. Ya ce to ina za ku kenan da wannan? Da aka gama ya fita, sai wata dattijuwa ta bi shi, ta fita tattare shi a hanya can ta tsaya. Sai da ya zo ta ce algafarta malam, magana nake. Ya tsaya, ta ce ni ba irin matan yau ba ne. Ta faɗa masa mijinta, ka san wane? Ya ce labarinsa nake ce, ya daɗe da rasuwa. Sai ta ce to ni uwar gidansa ce, ya yi amarya, daga ran da amarya ta tare, daga ran nan ya ƙaurace wa ɗaki na, ya tare a ɗakin amarya shekara 21, bai taɓa shiga ɗakinta ba. Ta ce sai yau da nake faɗa, wala mahaifana ban bari sun sani ba, kuma ban taɓa jin haushinsa ba. Addu'a ta a tsawon shekara 21, Ubangiji kar ka bar shi akan ɓata, Allah kar ka bar shi mutu akan kuskure, wannan abin da yake in kuskure yake kai, Allah ka da shi kan hanya. Ta ce ni abin da yake gabana tsiransa. Haka ta dinga. Yace bayan shekara 21 ranar sai ta taro kayansa, ya ce wance zan ke ma za a dinga kwana a ɗakin ki. Ta ce yau zancen da nake, shi ya rasu, amarya ta wata rasu, turakin ta wata rasu, ni kaɗai na rage daga ni sai 'ya'ya. Kuma wancan ya wuce, kuma a gurin Allah ta ci jarrabawa. To irin wannan abin ya kamata mata su dinga dubawa. In an samu wannan, ta masa addu'a Allah ya gyara halayensa. Kuma ni ma da ne irin wannan a wani gurin na gaya musu, na saurari wani shiri da ake da malaman psychology a ƙasashen Larabawa, ana yi musu tambayoyi irin phone in ɗin nan. Mata da yawa na Laraba da suka dinga bugowa, sai su ce, sai wacce ta ce mijinta ya shiga shan ganye da shan ƙwayoyi, ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga cikin jama'a. Ta ce kullum daga sallar isha za ta sa goshinta ƙasa tana gaya wa Allah ya shiri mijinta, ya shiri mijinta, sai asuba ta yi. Wata ta ce ta shekara 10, wata ce ta shekara 15 tana yi, yanzu Allah ya amsa, mijin kamar bai taɓa yi ba. Wata ta ce yanzu shekara ta 10 ne masa addu'a amma bai san ana yi ba. Shi malamin ya ce ci gaba, ibada kike kuma Allah zai amsa. To irin wannan samfurin matan ƙasar nan ya kamata su fahimta, su ma su dinga ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Sai ta biyu da yake cewa, malam, ta yaya ake koyar da kunya, ko kuma ta yaya za a koya wa yara ita?
To, ai na faɗa na ce ta hanyar idan an ga yaro yana yin wani abu wanda ba mai kyau ba, ya ƙoƙarin kar babba ya gani, to sai babban ya kau da kai, ba zai nuna masa ya gani bai ƙure shi, to ya bar ɗabi'ar kunya tare da shi. Sai ya bi shi ta hanyar hikima, ba a wannan lokacin ba ya dinga faɗar munanan wurin aibin wa'annan abubuwan, a daina kaza, a daina kaza, ba tare da ya san cewa shi ake nufi ya yi ba. Sannan manya su ma haka ake so su kame, su zama sun kiyaye bakinsu, sun kiyaye ɗabi'unsu da abubuwa iri-iri. To da shi ake dasawa. To da haka ake koya mutane tarbiyya, don ita tarbiyya wato da ɗabi'a a hali ake ɗora mutum a kai. Mahaifinmu yana gaya mana, ya ce mana akwai sarakunan Kano, ya ce Sarki Alhaji, Allah ya ji kansa, Lokacin yana ɗan sarki, sun yi rangadi da Bature kwana 40. Baturen nan ya ce bai taɓa rabuwa da shi ba na minti 5, amma a kwana 40 bai taɓa ganin inda ya shiga ya bawali ko ya ci abinci ba ko ya sha ruwa, saboda iffa da kunya da kamewa. Da ya dawo sai da ya ga sarkin Kano Abbas ya ce wannan ɗanka ne amma ya fi ƙarfinka, saboda irin ɗabi'ar da yake da ita ta bani mamaki. To da haka ake koya wa mutane tarbiyya, su ga da gurin iyayensu, su ga iyayensu a tsaye suke wajen tarbiyya da kirki da zumunta da kau da kai da kuma kara a aikace su gani. In ka zo ka ba su abu, suka baka ajiyar kuɗi, yara su zawa su tadda kuɗinsu haka suke. To ka ɗora su akan wannan. In ka faɗa ce ai zan ji kunya ka ce in baka kuɗin kan ce na ranta ko na kashe ko in canja maka wani iri, ba a samun wannan. To haka ake yin tarbiyya. Ka dan ran da za abin da za a ce da kai baka kyauta ba, ko ka tafi kana wani sunkui da kai, ba mutum ba ne. Amma akwai kunya, ba abin da zai same ka har abada, ba za ka ji kunya ba kuma an ka kiyaye ka'idar kunya. To wayannan da su ake koyawa wato mutane kunya, ta kai za ka yi aikin a fili su gani kuma ka ƙara ɗora su a kai. Assalamu alaikum.
Saka alheri. Sai kuma wannan yake cewa
Sai haka da hannunsa ya mai da shi ƙawanya 'yan yatsunsa daidai ƙofar wannan hannun, ya ce katangar Yajuju Majuju an huda ta haka. To masana suka ce wannan katangar da yake faɗa alaihi salam, wato ƙofar ɓanna ce za ta buɗe, za a dinga jeho wa musulmi bala'o'i iri-iri. Ko ce su ne kuma kafofin yaɗa labarai, social media tana daga ciki. Wa'annan ne za a yi ta turo sharri iri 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 iri. To idan sharrin ya kai ya komo, abin da zai dinga faruwa yana yawa shine kusufi, wanda kwanan nan an yi shi, an yi shi kuma ya daɗe. To idan aka fara kusufi wata iyi, in an kwan biyu a ce guri kaza rana ta yi, kamar agogo ne ya fara latti. Allah ya fara kaɗa mutane ƙararrawa cewa a hir zan tashi ƙiyama. Amma wa'annan miyagun abubuwan da ake musamman na alfasha su ne suke jawo haka. Shi yasa kuke ganin kwanan nan da nan sai a ce an yi kusufi guri kaza, an yi kusufin rana guri kaza, an yi kusufin wata guri kaza. Miyagun abubuwan da suke faruwa su ne suke jawowa. Shi yasa da aka yi wannan zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da ya yi sallar kusufin ranar sai ya huɗuba, da ya huɗuba kuma sai ya ja musulmi, ya ja wa musulmi hankali, ya kwaɓe su akan zina. Sai malamai suka ce akwai alaƙa tsakanin kusufi da alfasha, ita ce take jawa duniyar tafiya take canjawa. Masu geography suna cewa wata ya bata daga hanyarsa, to me yasa ya bata? Ai babu dalili, ba zai bata ba dalili ba, me ya jawo ya kauce? Wannan laifuffukan su suke jawowa. Sannan Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa in abin yayi yawa, daman ƙaho na Israfilu yana bakinsa tun ran da ikra ta sauka, Allah ya ce sa shi a baki. Ya ce alfasha ce za ta yi yawa, Allah ya ce busa ƙahon gaba ɗaya a tarwatsa alam ɗin gaba ɗaya. In an ci gaba Allah ya tarwatsa duniya kaf. In Allah ya sa an ankara an gyara shi kenan. Amma ni abin da nake jan hankalin 'ya'yan musulmi, wayannan social media ba su da laifi a kan kansu, sai akan mai amfani da su. In ka sa su a guri mai kyau su yi, in ka sa su a mummuna su yi, sakamako kuma a kanka zai ƙare. Duk abin da ka sa su za su yi. Kai ne shugaban sojoji, gobe alƙiyama kai Allah zai kama. Saboda haka akwai abubuwa da za a dinga sawa maimakon sakin irin waɗannan tarihohi irin namu, abin da suka shafi Shehu Usman Dan Fodiyo, irin suna na Asma'u, su malama yar kaikai, duk a saki irinsu ana bayarwa, ana fito da shi. Sannan abubuwan da Annabi alaihi koya mana, idan za ka fita daga gida me za ka karanta, in za ka shiga kasuwa me za ka karanta, in za ka dawo gida me za ka karanta, in ka hau abin hawa me za ka karanta, in za ka yi tafiya balaguro me za ka karanta, in ka za ka wuce ta wani gari me za ka karanta, in za ka gota wani gari, in za ka shiga garin da za ka me za ka karanta, in rana ta faɗi me ake karantawa, in alfijir ya keto me ake karantawa, in gari ya waye me ake karantawa, idan hadiri ya taso me ake yi, idan iska ta taso me ake, in an fara ruwa me ake, in an fara jin ana tsawa me ake karantawa. A ce irin waɗannan abubuwan su za a dinga saki a tsakanin musulmi, sai ilimi ta ƙaruwa.
Ya zamantakewar mu take, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Sai a ɗauke hankalin matasa daga wa'yancan miyagun ɗabi'u na kafirai, sai a ɗora su akan kyawawa, kuma sai ilimi i ƙaru, sai ya haɓaka cikinmu, kowa sai zama malami sosai da sosai ta hanyar wannan. To ni abin da nake jan hankali kenan a kula da shi. Sannan kuma iyaye su kula da datse 'ya'ya, ko da suna tare da irin wannan ɗin, a kula da wata gaba in dare ya yi a karɓa wa'annan a hannunsu, su daina kwana a hannunsu sai gari ya waye a basu. In ana haka ana motarin ɗinsun, Allah da abubuwa zai dawo, za su dawo daidai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Akwai kuma wanda yake cewa, malam, na ji ana cewa kunya a dan 'ya'ya mata, to me yasa ake cewa haka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ce ita kunya a kowa tana da kyau, amma a ƙa'idar shari'a 'ya'ya mata ta fi. Abin da ya sa ta fi a 'ya'ya mata, saboda su ne mahallin mutunci, sannan su Allah ya saka amanar nasaba a hannunsu take. Nasaba, ɗa namiji ba zai iya kare nasaba, mace ce za ta kare nasaba. Da yake sa ja'alahu nasaban wa sihira, da su ake samun sarakuta, da su ake samun wato nasaba. Shi yasa mace take al'ada, saboda za a samu nasaba. Shi sa ake aure, kuma ita ce za ta kiyaye wannan wato ɗigon da za a ɗaga ta haifi ɗa wanda yake wane ya gaji wane, wane ɗan wane jikan wane. To wannan ɓangaren nasabar baya karuwa sai da ƙaƙƙarfar kunya. To shi sa aka ce a mata ta fi, idan suka same ta to wannan nasabar za ta karu da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Amma kunya aba ce mai kyau ga maza da mata, amma a mata ana so ta ninka. In aka ninka shi kenan. Amma yanzu na ga wai 'yan mata idan ana neman aure da sallah suna zuwa su gaida uwar mai neman auren, kuma an yi rashin lafiya sai su zuwa su duba ta, har je su kai wani abu su ma. Wani lokacin ma takan bushi iska ta je ta kai hasafi wai a gaisa da ita a gani. To wannan duk alama ce ta kunya ta tafi, ko za ta ji nauyin uwar mijin ba. Amma da ba a faɗa sunan ɗan fari, ba a faɗa sunan uwar miji, bayan da za a zage ta kan idanta. Ko a kasuwa suke, wata ran mun dawo daga Makka da Malam Allah ya kare mun sauka a kyam, shiga wata dattijuwa tana wance siga, wance siga. Na ce wannan mutuniyar kirki ce, wataƙila sunan uwar mijinta ne ba za ta faɗa ba, a ta tsufa a kasuwa take ma ba ta faɗa cewa banta siga ba, sai ce wance siga, wance siga. To duk ana wannan abin, annabi sai duk inda kunya take ba ta zuwa sai da alheri. To haka ake. Akwai dattijuwa da take hannuna a gidana ta zauna, da aurenta i mutu, ɓangaren gidan mijin ba ta ƙara bi ba. Ko ina za ta unguwa sai dai ta kewaye ta baya. Sai ran da aka ce mai gidan nan nata wanda suka rabu ya rasu, sannan ne kuma take wuce ta ƙofar gida. Duk kunya ce ta ja haka. Abubuwa masu kyau wanda za ka ga al'umma ce wacce ta ansa sunanta al'umma, ta san abin da take rayuwa akan wannan. Amma wani namiji kuma zai ce unguwa shi ma yan mata raka, wai budurwarsa raka shi take. Wai na jin ana kiran abin wai parade, sai ta je ta raka shi unguwa kwararan kwararan tana bin sa godo godo, wai su je wani guri su dawo. To ina wannan kowace irin ɓanna za ta iya faruwa da irin wannan. So da haka a yi ƙoƙarin dai kiyaye wa'annan abubuwan. Amma iyaye mata su ne za su jajirce. Kuma da yarinya mace idan ta ga wani abu ana sayarwa a 'yan mata suna sayarwa shaye-shaye da romo ko a shashshaka ko a ci da mai, tana sha'awa sai ta siya ta shiga bayan ƙyaure. In ta ɗan ci a ɓoye ta kawo, inda mai neman aurenta ya gani sai ya sa an yi tukunya guda tauna ya aika gidansu. Da iyayen sun gani sai su dafa kai ce wance ta ba mu kunya, ta ci abinci a waje. In ta za su far mata dama gobe za ta sake ba, saboda iffa kamewa haka ake buƙata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Abin ya kure sannan za su ji kunya. Ta ma da kar ta damu da mutane a wannan, ta zaɓi ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala, ta kame kanta, ta kare mutuncin, ta kare mutuncin 'ya'yanta, ta kare mutuncin mai gidanta, ba ruwanta da wannan. A je a wanke hannu a kanta ba komai. Shi sa Fatiha ake ce mana a cikinta ihdinas siratal mustaqima. Wannan as-siratal mustaqima wanda suke kansa kaɗan ne. Ana jan hankalinka kai haƙuri ka tsaya akan wannan, koda wanda suke tare da shi kaɗan ne, amma ka sani ayarin Shine ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa suna ulaika rafiqa. Zaka shiga cikin annabawa da mursalai da siddiqai da shahidai, wannan tarin shi yafi maka alheri da tarin gayyan na ayya. Saboda ka ta shiga cikin gayyan na ayya, ta zaɓi Allah kamar yadda Ashabul Kahfi suka zaɓi Allah subhanahu ta'ala. Kuma in Allah da sai an biyo bayan ta, kuma sai Allah ya mata albarka, sai an zo an taru a ƙarƙashin ta da taimakon Allah subhanahu ta'ala. Kar ta saurari iblisi. Assalamu alaikum.
Sai ta kusan ƙarshe, saura ƙwaya biyu. Wani abin da ke cewa, malam dan Allah ina tambaya, idan ina sallah misali sai in dinga jin kokwanto a raka a ƙarshe nake ko kuma ba ta ƙarshe ba, ko kuma wani sa'in sai in ji kamar na yi rihi amma kuma ba ban tabbatar ba, malam ya zan yi?
A mantawa da wannan zaki gaba ɗaya, ko kula shi ba zaki ba. In kin ji alaman sallah ta ci ko bata shiga ba, kai ba ta kake sallama. Haka in kin ji alamar hutu, shi ma ba shi ki ci gaba da sallaki, domin shaidan ne yake saɗaɗowa. Hinzabu sunansa, daga lokacin da kika ba wannan kula zai addabe ki, hana ki ibada. Shi yasa malaman fiqihu suka ce idan kana zaune baka tada sallah ba, sai ka tuna cewa ka yi alola kuma ka shiga ban ɗaki ka biya buƙata, sai ka shiga kokonto, alolan na fara yi ne sannan na shiga ban ɗakin, ko kuma sai na shiga ban ɗakin sannan na je na yi alolar. Ce da ka ji wannan to alola babu ita, sai ka je ka ɗaura alola. Amma in a wajen sallah, amma in sai da kai kabbara sallah ka ji wannan, suka ce to shaiɗan ne batta alola ka tana nan. In ka kula ka dawo baya zai jefa ka cikin haɗari. Dan shaiɗan haka yake, da ka fara sallah zai jeho maka abubuwa, to ba a kula shi. Ya ta wata kissar wani malami ba ko aman afuwa, ya ce wai malami ne a ƙasashen Larabawa, aka gayyace shi wata ƙasa, akwai ƙungiyoyi suna kai taimako, aka cika masa jaka babba da dala, zai je ya ga masallatan da aka yi lakca kuma a rabar da wannan abawa ƙungiyoyi su sha'anin addini. Shi da ya je sauka a ƙasar, da ya saka jakar a mota sai ya manta jakar dalar a mota gaba ɗaya. Shikenan da ya zo ana ta masa maraba kaza kaza, sai aka ce za a yi sallah, aka ce ai shi zai wa mutane sallah. Ya ce yana cewa Allahu akbar, sai shaiɗan ya ce jakakka kawai, sai ce jakakka. Ya ce yana tuna jakan nan, ya ce a ruɗe ni dai karatu nake ban san me nake ba, ruku'u nake haka dai a daddafa Allah ikiya ba a yi rabkanwa ba. Aka yi sallama suka ce lakta, ce ai babu ita, jaka na riga na bari. To Allah sa ba irin ƙasashe ne na ya ko bayi ba, nan da nan suka biyo sawo suka kawo masa ita. To shedan haka yake, da ka fara sallah zai jeho wani abu. To malaman fiqh suka ce ba a kula shi, haka za a ci gaba. In ta kula wannan zai cuce ta, saboda haka haka za ta ci gaba kawai. Assalamu alaikum.
Sai wani abu na ƙarshe, addu'a suke nema malaye mana.
Kuma Allah ya hore biyayya auren, dan ba wato inda gizo yake sakar zai hore kuma ƙarshe sai a zo a fara tsallan baɗake. Allah ya hore kuma ya hore biyayya, ya hore zaman, ya daidaita tsakaninsu da mazaje, zan wajajen mutanen kirki su ma mutanen kirki. Kuma duk inda aka samu wannan matsalolin da sabagiji suka fara yawa a cikinmu, Allah ka yi mana magani, Allah ka yaye. Sannan kuma ina ƙara jan hankalin iyaye cewa mai koyi da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, mai koyi da mutanen kirki, har annabawa can da suka wuce suna wannan. Annabi Musa alaihi salamu lokacin da je Madiyana ya tadda 'yan mata guda biyu a bakin rijiya, sai ya mamakin fitowarsu, ya ce me ya same ku? Sai suka ba shi amsa biyu. Ɗaya, abin da ya dame shi shine cakuɗi maza da mata tun a lokacin, tun da shari'ar Allah ce. Sai suka yi wuf suka ce ba ma cakuɗi da maza mu ba dabbobin mu ruwa, sai maza sun ƙare kaf sannan muke zuwa mu ba su. Sannan dalilin fitar mu baban mu tsoho ne tukub, ba shi da ƙarfi, ba zai iya ba, kuma da 'ya'ya maza. To da ya tashi ya buɗe rijiya ya ɗebo musu suka tafi. Da suka gaya mahaifin, sai ita ce baba wannan mutumin ƙaƙƙarfa ne wanda gugan sai mutum 100 sun haɗu, shi bai sani ba, kawai ta ɗaga hannu ko sai jawo shi. Ƙaƙƙarfa ne kuma sannan mai amana, in ka ɗauke shi aiki za a ji daɗi.
A da aka turo ta ta kiransa, Allah ya ce tamshi alastihiya, a bisa jin kunya ta taho budurwa ta ce inna abi yad'uka lejiziyaka ajra ma saqaita lana, baban mu yana kiran ka zai baka ladan ruwan da ka zuba mana. Yace to zan wuce gaba ku dinga gaya man dama zan yi hagu zan yi dan kan ci amanar mahaifinku. Aka je ya je aka yi komai, shine ya ce zan aura maka ɗayan 'ya'yana. Tana da cikin matan da suka iya zaɓar miji dan dabarun da ta yake na ɗauke shi aiki don ta aure shi. Haka na Khadija radiyallahu anha haka ita ma ta yi. To abin da nake jan hankalinmu a nan, babu wulakanci idan aka yi koyi da sabon Annabi alaihi salam. Sai Umar radiyallahu anhu shi ya dinga yawo yana neman wa zai auri 'yarsa na Hafsa radiyallahu anha lokacin da Abu Huzafa ya zama na ya rasu. Sai na Abubakar ya gaya masa sai ya ƙi magana. Sai na Usman ya gaya masa sai ce bana buƙatar aure yanzu. To sai Annabi alaihi salamu ya ce shi zai aure ta. To sannan sai na Abubakar ya ce da ka faɗa na san ka ji haushi, ya ce ƙwarai kuwa, amma na fi jin ciwon abin da Usmani imin. Sai ce to ni na ji manzo Allah su yi maganarta, idan na ɗan yi hasashe ka gane na ci amanar Annabi alaihi bai kamata in masa haka ba, shi sa ne shiru kurin. Shi kuma Usmani shi ma ce maka ba shi da buƙatar aure, to kaga Annabi sai aure ta. To ana irin wannan, amma kar a yi zaɓen tumun dare, sai an duba mutum. In iyaye suka gane mutum wanda ya ansa sunan mutum, wanda in an neme shi da ya auren in bai karɓa ba ba zai fallasa ba zai ci mutunci ba, to irinsa ake nema. In aka neman Allah sa ya amsa to mutumin kirki ne, sai a zauna lafiya. In bai amsa ba ba zai fallasa ya dinga cewa nan nan aka zo ana nema na da kaza ba, ba a neman wannan. Amma in kana so ku auna mutum da ma'aunin shari'a ko hankali ake auna mutum, kar ku auna mutum da karatu. Don yana zuwa makaranta yana hadda Ƙur'ani, wannan ba ma'aunin kirki ba ne. Don yana yawan sallah ba ma'aunin kirki ba ne. Ba a auna mutum a makaranta, ba a auna mutum a masallaci. Ana auna mutum ne a maƙotaka. Ga gidanka ga nasa, ga rumfarka ga tasa. Ana auna mutum in tafiya ta kama ku gari zuwa gari kuka yi kwana da kwanaki. Ana auna mutum lokacin da mu'amalar kuɗi ta haɗa ku da shi. Sai wanda kuka auna shi da irin wannan ma'aunin, sannan ne ake iya neman sa da alheri irin wannan. In ya karɓa an yi ci riba, in ya ƙi karɓa ba za a yi da na sani ba. Amma kara kowane irin mutum kurin ka auna shi da yawan karatunsa ko yawan ɗiba littattafansa sai ka iya baka mamaki. Wannan shi nake jan hankali, amma a ci gaba da wa 'ya'ya addu'a, Allah hore mazaje na gari, kuma a yi ta ƙoƙarin sa sutura, saboda mafi yawan wani lokacin shaiɗanu ne suke damun 'ya'ya mata a yanzu, suke kaɗe sha'anin aure yake lalacewa. Amma a dinga hirji, kuma a koya musu cewa lokacin da ba a sallah hirjin da suke kai sai ninka sun kuma ninkawa sun kuma ninkawa, to sannan za su samu irin kariyar da suke samu a lokacin da suke sallah. To wannan zai sa shaidanu ba za su yawa tare da su ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.